أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأصلي وأسلم على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله. Akwai muhimmin jawabi yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala, jawabi na musamman wanda muke so insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu gudanar da shi, wanda muke son abu ne mai muhimmanci su biyo mu su saurare mu da kunne na basira, kuma muna burin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa abinda muka yi ɗinnan muna yi ne don zatinsa, kuma muna burin Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala abinda za mu gabatar yau wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan jawabi ne na musamman, wanda wannan jawabin da nake so in gabatar ina so in jawo hankalin wato wasu ɓangarori na musamman dangane da dambaruwar da ake ta yi yanzu tsakanin masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma maƙiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya kasance dukkan wani masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cikin kunci da damuwa dangane da ɓatanci da magana marasa kyau da wani wanda Allah ya yi shi bai da albarka ya yi su a janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma daga farko godiyar da muke wa Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe mu ya samu a sahun masoya manzan Allah, ya nuna wa duniya irin haƙiƙanin alfarmar da ya yi mana na kasancewar mu masu kare janabin masoyinsa sayyidina Rasulullahi, waɗanda suke ƙaryan ikirarin sunna a baki, ƙaryan tauhidi a baki, ƙaryan bin manzan Allah a baki, sai ya zamana waɗannan mutanen su kuma sun goyi bayan nasu wanda ya zamana ɗan uwansu a cikinsu ya fito ya yi su'ul adabi, ya yi ɓatanci, maganganu munana a janabin manzan Allah, suka bi bayansa. So abin da ya sa zan yi tsokaci ɗazu har na shirya zan tafi masallacin Juma'a, kwatsam kawai sai na ci karo da wani ya turo min a Galawan Triumph wai yana huɗu ba, sai na ce to bara in saurari hayaniyar da yake yi in ji. To da na saurara sai na ga akwai wasu gaɓoɓi muhimmai wanda yana da kyau. Wannan gaɓoɓin muhimman ba dan shi ba, ba dan shi ba wallahi abadan, ba dan shi ba, dan su wahabiyan irin gubar da suka sha na kafirta musulmai, guban da suka tsotsa na ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ba su magani watakila wannan antiguban zai yi musu amfani, za su fita daga cikin sahun makiya manzan Allah, ko su ba su fita ba masu sauraron su su fita daga cikin sahun makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su dawo sahun masoya manzan Allah. Ba wahabi ya kai ba wahabi, in zaka saurare ni ba zagi ba cin mutunci, kwantar da hankalinka, saurare ni da buɗaɗɗiyan zuciya ga allo kamar yadda kuka gani. Dama muna da karatun wahabiya a aji ai, to ga allo yanzu zan haska, zan biya maka da juz'i da shafi, zan gwada muku. Yana ɗaya daga cikin abin da muke faɗa, yaron da kuka ɗauka kuka ɗora shi akan mimbari Lawan Triumph jahili ne, dole a dinga samun ɓatanci wa manzala daga bakinsa. Kuma dole a dinga samun ɓatanci wa manzala daga bakinku, na manzala daga bakinku, ba dan komai ba saboda kuna ɗiban jahilai fitik kuna sa su akan mimbari. To amma kafin wannan ina da wasu kira zuwa ga wasu mutane masu daraja mutum uku, wanda waɗannan kiran muna burin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya kai gare su, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya yi amfani dangane da kadiyan nan da take faruwa na Lawan da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Kano. Kowa ya gani cewan gwamnatin Kano ta kafa kwamiti na shura. A ƙarƙashin kwamitin shura jiya shugaban kwamitin, ina tsammanin kwamishina ne Sagagi, ya fito yi jawabi cewan daga cikin abin da kwamitin ta zartar, cewan shi wannan yaro da yake sibil da baka yake faɗan munanan maganganu akan manzan Allah, an dakatar da shi daga dukkan yin wani wa'azi har sai an zauna da shi, in gaskiyarsa, in yana da gaskiya gaskiyarsa ta ƙwace shi, in bai da gaskiya kuma ya zamana an hukunta shi yadda aka yi wa kowa, kamar yadda aka hukunta Abdul Inyas da ya taɓa annabi, kamar yadda aka hukunta Aminu Sharif, kamar yadda aka hukunta Abdul Jabbar, shi ma Lawan a zaunar da shi a tsiye shi. In gaskiya yake da ita ta ƙwace shi, in yana kan ƙarya a hukunta shi. Wannan abin da yake akwai. Amma abin da zai baku mamaki yau, tun jiya mun ga alamu wasu daga cikin makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahabiyya waɗanda suka fito suna magana da nuna raini da yatsa a fiskan gwamnatin Kano na cewa bata isa ta sa su ba, bata isa ta hana su ba, ba wanda ya isa ya hukunta su. Lallai ni na jima ma ban ga mutum mai gata a fadar shedan irin Lawan Triumph ba. Eh, sannu dan gata, ko da ke da Jaki ya rigaye shi, kun san su haka suke. Lallai ka samu gata daga wajen yan uwanka makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma dai ka sani, kuma ku sani, yanda kuka nuna wa Dr. Jaki gata da Allah ya tashi hukunta shi ya hukunta shi ba yanda kuka iya, to shi ma Lawan din in Allah yana son ya hukunta shi zai hukunta shi ba yanda kuka iya. Duk gatan da za ku yi mishi, ku yi masa duk gatan da za ku yi mishi, ku ba shi lasisi na gaba ya ci gaba da faɗa wa manzo Allah magana, ya ci gaba da soka wa annabi magana. Akwai inna rabbaka labil mirsad, akwai ranan da Allah yana madakata zai riƙe shi, kuma zai tsayar da ku, zai tambaye ku haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zama na sayyidina Rasulullahi yana da haƙƙi, Allah ya ce mana annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, kuka zaɓi Lawan Triumph kuka bar annabi Muhammadu. Maƙiya manzon Allah, ku shirya wannan tambayar da Allah zai yi muku, ku shirya mata amsa. Amma babban abin da yake akwai, gwamnatin Kano, abin da yake ba mutane mamaki, wai yau gwamnati kamar irin ta Kano, wai yau gwamnati kamar irin ta Kano ta samu raunin da ba wahabi kamar Lawan Triumph mai zagin manzan Allah a garin Kano, gwamnati za ta ce kar ka yi kaza, ya fito yi kaza. Wannan abu akwai ban mamaki. To amma mu Muhammadawa, dangane da abubuwan da suke yawo muke saurara muke ji, an ce ƙarfin gwiwar da wahabiyya ta samu da shi wannan Lawan Triumph ya samu, ana zargi, ba mu tabbatar ba, a'a haka ne, da gaske ne ko ba da gaske ba ne, Allahu alamu. Ana zargin wasu manya-manyan 'yan siyasa guda uku, musamman in ka ji labarin yadda yake circulating a cikin 'yan ɗariƙa da sauran masoya manzan Allah, labarin yana ta yawo, zaka ji shi a bakin wancan, ka ji shi a bakin wancan, amma haƙiƙanin gaskiyan abin Allah shi ya bar wa kansa sani. Akwai mutane uku da ake zargi wanda nake amfani da wannan muryar yanzu nake kiransu da su ji tsoron Allah. Ba mu da hassada da kowa, ba mu da ƙyashi da kowa. Allah ya sani, billahi lazi ina da rantsuwa, in muna da personal interest akan Lawan Triumph na rashin mutuncin da yawa annabi, bayan rashin mutuncin da yawa annabi na muga an ɗauki mataki a kansa, in akwai wani personal interest, Allah kada ya cika mana burin mu, kar Allah ya ba mu abin da muke nema. Mutum na farko da ake zargin sa mutum ne mai daraja wanda muna kira zuwa ga ofis ɗinsa, shine ya ji in ya zama na abin nan ba gaskiya ba ne, to fa ya sani ga abin da ake yamu ɗiɗi da shi, kuma wannan abin zai iya cutar da shi. Shine mai girma NSA in ka ce tana ɗaya daga cikin ofis ɗin da aka yi amfani da shi don ɗaurewa wanda ya taɓa martaban manzon Allah gindi, ganin cewa kar a hukunta shi. Wannan zai iya yiwuwa gaskiya, zai iya yiwuwa ba gaskiya ba. To idan ya zama na ba gaskiya ba ne, to yana da kyau ku san me ake faɗa a kanku, domin ana ganin an yi amfani, wasu suna zargin an yi amfani da ku, an yi amfani da mukamin da Allah ya baku. Ni personally ina ɗaya daga cikin wanda Allah tabaraka ta'ala ya sa ni daga cikin mu'ujabik, ma'ana ina ɗaya daga cikin supporters ɗinka ake cewa ne ko masu son ka dai, saboda da kai da irin su Malam Nasiru El Rufa'i da yawa daga cikin mutane suna kallon kuna da wani kyakkyawan manufa da kuma tsari waɗanda za ku iya kuɓutar da arewacin Najeriya daga irin halin da take ciki. To idan ya zama na cewa ana iya samun irin waɗannan abubuwan, wasu su yi abin da suka karya doka, sai wasu su zo ta ƙasa su famfa su gaya muku ƙarya da gaskiya, su sa kan doka ta yi aiki a kansa. Musamman abin da ya shafi janabin annabi is a sensitive issue, abu ne mai tsantsi ƙwarai da gaske, zai iya muku taban da har ila yawmil qiyamati ba zai iya gogewa daga kanku ba, za a yi ta kuma sukan siyasar ku da shi. Abin da muke faɗa, idan gaskiya ne wannan abin, to muna roƙo dan Allah ofishin mai girma NSA Malam Nuhu Ribadu da a duba wannan al'amari a gyara, kar a bari wasu su yi amfani da ku, su yi amfani da kujeranku, su yi amfani su ɓata muku siyasanku, wanda muna da kyakkyawan buri akan ku, mun san Allah yadda akwai abubuwan da za ku zo ku amfane mu nan gaba. Amma in ya zamana irin wannan abin yana tafiya ana amfani da ku, Akan abin da ya shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tamkan kun ɓata siyasan ku ne. Wannan shine kiran da muke, in ya tabbata fa, in ya tabbata abin da ake faɗa gaskiya ne. Kira na ɗaya kenan. Mutum na biyu shine mai girma distinguished Senator Shehu Buba, wanda sanatan mu ne a nan Bauchi. Da yawa daga cikin mutane, gashi dai kun ga ba ɗan Kano bane ma gaba ɗaya, amma ana ta yada wannan maganan an yi amfani da kai saboda a aƙidan ku kai ma baka ɗariƙa baka kaza. Wannan yana hakaito abin da mutane suke faɗa ne. So ni kuma akwai alaƙa ta sanayya, kuma na san yanda kake da addini da kishin addini a zuciya da sauransu. To muna faɗa, kar ku bari a yi amfani da ku, kar ku bari a yi amfani da kujeranku, kar ku bari a yi amfani da muƙaminku, wasu su zo su gaya muku ƙarya da gaskiya. In ya tabbata abin da ake faɗa, to muna ƙara roƙo, muna kira da a duba wannan lamari, a duba wannan lamari. In kuma bai tabbata ba, to dama in Allah yadda muna muku wannan kyakkyawan zaton ma ba ma so ya tabbata. Mutum na uku a gurguje shine mai girma Khadimul Islam a Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ana ganin cewa ya yi amfani, wasu suna ganin cewa kamar yana amfani da kusancin da yake da shi da shi wanda ya taba annabi din ya zagi annabi, Lawan Triumph, na cewa za a hana gwamnati ta hukunta shi. To muna kira ga mai girma Khadimul Islam, mun san aikin da ka yi da yawa, kamar misali musuluntar da maguzawa da sauransu. To wannan aikin, mutum ya taba annabi, a ce an fake da kai dan a ba wa wanda ya taba annabi kariya, to mu muna ganin wanda suka yi haka sun cutar da ku, sun cutar da siyasan ku. Yanda ya zama na cewa sunanka Khadimul Islami ɗin nan, to aiwa musulunci hidima, a bar doka da oda. Idan ya zama na gwamnati ta samu Lawan Triumph da yana da laifi, yana da hannu a cikin abin da yi, gwamnati ta hukunta shi. In ta samu gwamnati ta tabbatar Lawan Triumph bai da hannu a cikin, bai taba annabi sallallahu alaihi wasallam ba, abin da ya faɗa daidai ne, shikenan a sake shi ta tafiyansa. Amma ya zama na misali ana kawo karkiya akan abin da ya shafi annabi, to kar ku mance, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuna da masoya a kowane ɓangare. A cikin 'yan Tijjanawa akwai dandazan masoyanka, a cikin Kadirawa akwai dandazan masoyanka, a cikin 'yan Shi'a akwai dandazan masoyanka. To ni ina ganin babu hikima a ce ka zaɓi masoyinka na ɓangare ɗaya, duk sauran masoyan nan naka an zubar da su. To mu muna kira, muna ba da shawara don Allah da a duba wannan lamari a ga abin da ya kamata. To waɗannan dai su ne ofisoshi uku da muke kira. Kiran da muke yi, ana ganin kaman ƙwarin gwiwar da Wahabiya suka samu na raina gwamnatin Kano, ana zargin daga ofisoshinku ne. To dan Allah dan annabi ku bar doka da oda ta yi aiki, ba dan komai ba saboda dalilai guda biyu. In ya zamana wannan abin da gaske ne, mu 'yan ɗariƙa, akwai wanda ya fito ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, Abdul Inyas, ya yi ɓatanci ga annabi, muka kama shi muka kai shi kotu. Alƙalin da ya yanke masa hukunci a kotu Batijjani. Bayan haka Garan Kadi na Kano ya rattaba hannu a kai, Batijjani. Aka samu Aminu Sharif, mu 'yan ɗariƙa muka kai shi kotu, Garan Kadi na Kano Batijjani, aka rattaba. Abdul Jabbar Bakadire, ɗan Shehu Muhammad Nasiru Kabara, ya yi abin da muka saba da shi a janabin manzan Allah, muka rufe ido muka yaƙi wannan barnan. Aka zo aka yi muƙabala, aka kai shi kotu, aka yanke masa hukunci, aka yi abin da za a yi, duk muka kawar da kai. Mu muna iya ɗaukar namu mu bayar dan annabi. Sai ya zama na Wahabiyya sun yi ba ɗaya ba ba biyu ba, a Bauchi sun yi, a Kanan sun shashayi, a Kaduna sun yi, gurare da yawa. Amma yanzu an samu wanda fitsararsa ta fita kowa bayyana, yana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai a zo a samu za a hukunta shi, gwamnati za ta sa a hukunta shi. Kuma ma ba fa wai an ce ma amma zauna tukunna da shi a daddale, gwamnati ta ce ya dakata da abu saboda ƙarfin da ake zargin ya samu daga wajenku, ya zama yana iya fitowa yana muwajaha da gwamnati, Wahabiya suna muwajaha da gwamnatin Kano. To wannan abin yana gwada wa 'yan ɗariƙa cewan in dai ɗan ɗariƙa ba doka da oda da ta shafi ƙasa da zaman lafiyan ƙasa da haƙƙin mutane ya taka ba, in dai da sunan addini ne, to abin da ake nuna mana cewan babu wani ɗan ɗariƙan da za mu yadda a ƙara taɓa shi a gwamnatance, wallahi. Sai dai in ya taɓa wani abin da ya karya dokan ƙasa ko ya jawo zaman lafiya, wannan kuma ba za mu bi bayansa ba. Amma a addinance wani ba wahabiya ya ƙara kai wani ɗan ɗariƙa ƙara, to kun ga daga nan ya tashi, saboda mun gane cewan ba a hukunta waɗanda suka yi wani abu a addini. Ya kamata gwamnati ta lura da wannan abu. Na gaba kuma shine Wanda shine muhimmi, in ya tabbata abin da ake faɗa da hannayenku, to shine zai zama na cewa ɗan ɗariƙa gaba an samu iddiraran duk waɗannan da aka faɗa inda hannunsu, to mu ma mu zaɓi wanda muke ganin zai kare mana addininmu, zai kare mana mutuncinmu, zai kare mana abin da muke ganin wannan 'yancinmu ne zai kare mana. Wanda duk muka tabbatar yana da hannu wajen dafawa masu zagin annabi irin Lawan Triumph, to ba mu da alaka da shi. Sai mu yi ƙoƙari mu ma 'yan ɗariƙa mu tsayi da wanda muke ganin zai yi mana, mu zaɓe shi. Da haka muna kira, ba cewa yake abin ya tabbata ba, abu ne dai magana da yake ta yawo. In ya tabbata, muna kira dan girman Allah a duba haƙƙin manzan Allah. Dukkan ku musulmai ne. Mai girma Nuhu Ribadu musulmi, mai girma Sanata Shehu Buba musulmi, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje musulmi. Mun san ba za ku yadda a ci mutuncin manzan Allah ba kuma ku goyi bayan mai cin mutuncin manzan Allah. To don haka muke wannan kira, a bar gwamnatin Kano ta yi abin da ya dace na doka da oda. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Kai tsaye insha Allah tabaraka wa ta'ala zan shiga cikin tattaunawa da shi yi wa wannan jahili maƙiyin manzan Allah, mai muzanta manzan Allah, Lawan Triumph. Za mu shiga cikin yi masa bayanai akan abubuwan da ya faɗa yau na kafirta musulmai da sunan jahilci. Karatun na zaɓa karan kaf, duk wani malami na ajiye shi a gefe duka. Zan yi maku karatu daga cikin gidanku Ibn Taymiyya. Ya kai maƙiyin annabi Lawan Triumph, zo ka ji. Ga karatu za mu yi daga cikin gidanka, abinda ka kafirta yan ɗariƙa da shi, ka kafirta musulmai, ka kafirta masoya manzo Allah. To in wannan abin ya zama kafirci, kafiri number one, arne number one na farko a harcen kafa ba in ji ni ba, shine Ibnu Taymiyya. In wannan abin ya zama kafirci, to lallai Ibnu Taymiyya ya kafirta. Amma kafin komai, kun san ba mu kwan mu sai da zakara, za a danna shi. In an danna shi, insha Allah tabaraka wa ta'ala, a ji shi mu ma kuma sannan sai a ji mu. A danna shi, a danna mana shi, a sa mana bidiyo number 1 insha Allah tabaraka wa ta'ala, a sa murya.
Allah da matsayinsa ba a haɗa shi da kowa.
Ya dawo farko.
Komai a musulunci daki-daki yake, filla-filla. Allah da matsayinsa ba a haɗa shi da kowa, manzon Allah da matsayinsa ba a haɗa shi da kowa, sannan kowane bawa kuma da matsayin da Allah ya aje shi. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. To amma a yau idan ba za ka bi sunna ba, to rikicewa lissafi zai maka. Yanzu ku kalli mawaka da suke waƙa da sunan bege. Idan wani mawaki yana waƙa, wallahi in baka ji sunan waye faɗa a farko ba, sai ka ɗauka da Allah yake. Amma sai ya gama a ƙarshen waƙa sai ka ji ashe da shehi yake. In yana magana akan manzon Allah, in baka ji sunan annabi ba da farko, sai kaga duk sifofin Allah ya ɗauka ya bashi, amma a ƙarshe sai kaga ashe da annabi yake. Haka in ya zo yana magana akan Allah, sai ka ɗauka da wani shehinsa yake, sai ya gama sai ka ji ashe da shehi yake. Duk sun cakuɗa lissafi. Har ma wani yake cewa wai ai tauhidi shine ka haɗa Allah da annabi. Ana haɗa Allah da annabi a kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma hakan ba yana nufin wai Allah daidai yake da annabi ba. A haihata haihat. Jiya jiyan nan nake jin wani shehin ɗariƙar Tijjaniya yake faɗa wai ya gano a Ƙur'ani waje uku Allah ya kira annabi.
To. Jahiliya, barka da Allah. To maƙiyin annabi, mun ji ka. Eh. Dan gata, dan gata ba maƙiyin annabi, dan gatan wahabiya, dan gatan maƙiya annabi. Eh, ka zagi annabi kuma yan uwanka su baka kariya, wannan gata ya kai a cikin wahabiya. Allahu akbar. To Allah ka bar mu da annabi. A jahilin jahilu, Allah Allah salli ala sayyidina rasulillah, yayi magana wai babu shakka mukamin Allah daban, gaskiya ne, na annabi daban, na wani bayi daban da sauransu, duk ba mahalli. Wai idan ka ji wani mawaki yana waƙa, in ba an gaya maka ba yana faɗan wasu sufofin wani shehi, in za ka ɗauka Allah yake yabo, sannan sai ka ji daga ƙarshe ya kira wani shehi. Ko za ka ɗauka Allah yake yabo, daga ƙarshe sai ka ji ya kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daman target ɗin su kenan. Sai ka ji suna cewa mutane shehi shehi, amma ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Manzan Allah suke so sahara, wallahi tallahi manzan Allah suke so sahara, manzan Allah ne a zuciyarsu. Ƙarya suke, ba wani shehanan da suke yaƙa, annabi kuke so ku yaƙa. Ku fito gaskiya, ku fito ku faɗi gaskiya. To amma jahili bai sani ba, bari Ibnu Taymiyya ya gaya mana, shin haƙƙin Allah da haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna rabuwa ne?
Hafiz, a ƙara danna mana number 2, sai ya in haɗe shi gaba ɗaya. Number 2 in an yi gaba ɗaya na haɗe, sai in bashi ansa. Danna shi.
Allah subhanahu wataala yana faɗa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ba zai taɓa gafarta wa duk wanda ya mutu yana masa shirka ba. Matukar ka mutu kana ɗaukar haƙƙin Allah kana bawa annabawa ko mala'iku ko sauran bayi, sunanka mushriki. Kuma Allah baya gafarta wa duk wanda ya mutu yana irin wannan laifin, duk yalwar rahamarsa. Sai ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma duk laifin da bai kai wannan ba, ma'ana bai kai shirka ba, idan na ga dama ina iya yafe shi ga wanda na ga dama. Allah ka nisanta mu da shirka. Ubangiji ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Duk wanda ya mutu yana
To, daga cikin al'adan su dama, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kamar yadda malamai suka faɗa cewa duk yanda khawarijawa suke shine al'adan su ɗaukan ayoyi wanda ayoyin nan sun sauka ne khissisan akan kafirai, su kuma sai su ajiye akan musulmai. Kana ta zuwa kana ta rikito ayoyin shirka kana ajiyewa akan masu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. In banda ba wahabi bakin tsinanne makiyin manzan Allah, ayoyi suna magana akan mushrikai kana ɗaukan su kana ajiye su akan masu tauhidi, masu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To amma shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mukamin sa ana hada shi da Allah? A mukamin sa da shi da Allah ana hada su ko ba hada? Bari dai mu ji jawabi daga Ibn Taymiyyah. A haska allo, a haska allo, a haska allo, a haska allo. Allah ya sa komai ya fito. Ta masha Allah. Ƴan uwa ku duba, kun ji abin da Lawan ya faɗa ko? To gashi makiyin Annabi Lawan. Qala Ibn Taymiyyah fi Majmu'il Fatawa. Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 1, juz'i na 2, shafi na 235. Mujalladi na 1, juz'i na 2, shafi. Barin ɗauko mujalladin a nuna saboda wasu kasu ɗauka kaman ana yin abin kawai, ana yin abin haka ne kawai ba tare da wani dalili ba. Ya kamata bayan an ga allon ma a ce shi kansa mujalladin ma an gan shi. Bayan an gani allo, to mujalladin ma ya kamata a ce an gan shi ƙwarai da gaske. A yi min afuwa, ina so in gyara mai ɗinnan ne. Ina mujalladi na ɗaya ki? Almujalladu salis ba shi ba, ga na ɗaya. Yawa yan uwa, ga almujalladul awwal ya fito, an gani yan uwa. Almujalladul awwal, Majmu'ul Fatawa, almujalladul awwal, kamar yadda aka faɗa a nan juz'i na 2. To in an duba za a ga akwai dama kowanne a nan mai irin nawa juz'i biyu ne a cikinsa, juz'in farko sannan kuma sai juz'i na biyu. To alhamdulillah, bari mu ji mai Ibnu Taymiyya yake faɗa. Ibnu Taymiyya ya ce ya yi magana a wannan gurin, ya kafirta su Ibnu Arabi, ya yi rabon kaulasan yadda ya kamata. Ya ce fa qaulul qa'ili, faɗin mai faɗi, innar rabba, lallai Ubangiji, wal abda, da bawa, shay'un wahidun, abu ɗaya ne, laisa bainahuma farqun, mutum ya ce babu bambanci tsakanin Allah da bawa, kufurun sarihun. Ibnu Taymiyya ya ce faɗin haka kafirci ne. Mu ci gaba. Ya ce lasiya ma musamman iza da khala fi zalika kullu abdin makhluqin, musamman ma in a cikin faɗin sannan ya sanya dukkan wani bawa, cewa duk wani bawa halittacce ya ce ya shiga cikin faɗinsa cewa da Allah da bawa abu ɗaya ne, ya haɗa dukkan bayi a ƙarƙashin wannan. Ibnu Taymiyya ya ce kufurun sarihu, wannan kafirci ne a bayyane. Mu je gaba. Ya ce wa amma iza arada bizalika, amma in mutum yana nufi da haka, me ya hakan da yake, me yake nufi kenan? Yace innar rabba wal abda shay'un wahidun, da Allah da bawa abu ɗaya ne. Ibnu Taymiyya ya ce to idan mutum yana nufi da haka, ibadallahi almu'minina, yana nufin bayin Allah muminai, wa awliya'ahu, ko da in ya ce yana ya ce Allah da bawa abu ɗaya ne, yana nufin waliyai almuttaqina, masu tsoron Allah, fa ha'ula'i, to waɗannan yuhibbuhum, Allah yana son su, wa yuhibbuna, suna son Allah, wa yuwafiqunahu fi ma yuhibbu, suna daidai, suna wato suna dacewa da Ubangiji cikin abin da yake so, wa yardahu, kuma ya yarda da shi, wa ya amuru bihi, ya kuma umarni da shi, faqad radiya anhum, to waɗannan sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su, waradu anhu, su ma sun yarda da Allah.
Jamil, muna tare yan uwa, a ci gaba da bin mu a hankali. Sai ya ce walamma radu ma yarda, lokacin da suka yadda da abin da Allah ya yadda da shi, wa sakhitu ma yaskhatu, suka yi fushi da abin da Allah yake fushi da shi, kana alhaqqu yarda lillahum, sai Allah ya zamana yana yarda da yardan waɗannan bayin, wa yaghdabu li ghadabihim, Allah yana fushi da fushinsu. Idh zalika mutalazimun min ad-darafaini, saboda in ka lura da wannan abin duka ya lizimci ɓangare biyu. In mutum ya bawan Allah mumini yayi fushi, Allah sai yayi fushi. In waliyin Allah yayi ya so abu, sai Allah ya so. In Allah yayi fushi, waliyin Allah sai yayi fushi. In Allah ya so abu, sai waliyin Allah ya so. Mutalazimun min ad-darafaini. Ibnu Taymiyya sai ya ce, ku ji da kyau, masako ga karatu a ƙasa. Sai ya ce wala yuqalu fi afdali haula'i, to cikin a samu mafificin waɗannan bayan Allah, waliyai muminai masu tsoro, a samu mafificinsu, to ba a faɗan a kansa a ce innar rabba wal abda shay'un wahidun, a ce da Allah da bawa abu ɗaya ne, laisa bainahuma farqun, a ce tsakaninsu babu bambanci. Ibnu Taymiyya ya ce ba a faɗin haka. To ku kalli guri mai jan makan nan. Ibnu Taymiyya sai ya ce lakin sai dai yuqalu, ana iya faɗin haka li afdalil khaliqi wa annabi Muhammadu, ka ce da Allah da annabi Muhammadu abu ɗaya ne. Ya kai triumph jaki maƙiyin annabi. Gashi ya ce lakin sai dai yuqalu, ana iya faɗan innar rabba wal abda shay'un wahidun, da Allah da bawa abu ɗaya ne. Ibnu Taymiyya ya ce yuqalu, gata a je a duba mun babu. Yuqalu li afdalil khalqi, za a iya gaya wa annabi da Allah da manzan Allah abu ɗaya ne. Mu wannan ba a ji namu tarifin ba yanzu. Eh, ba a ji namu tarifin ba yanzu. Wanda ake ji Ibnu Taymiyya ne ya rage muku. Kuma duk ka san, wato kun san bawahabi, Allah bai taba tsinannen bawa irin bawahabi ba. Bai san abu ba za ka gaya masa, amma wai sai zo yana tawili, ai Ibnu Taymiyya yana nufin kaza. Kai kuma a lokaci ɗaya in ka zo ka ce masa Shehu Tijjani ga abin da yake nufi, sai ya karyata, sai ya ce a'a, Shehu Tijjani kaza yake nufi. Shi bai yadda ya baka dama kai maganar Shehu Tijjani ba, shi kuma yanzu yana son ya ka bashi dama ya fassara maka maganar Ibnu Taymiyya. Ƙarya ne. Ibnu Taymiyya ya ce a haska, a haska allo, lakin yuqalu li afdalil khalqi, ana iya gaya wa annabi da Allah da manzan Allah abu ɗaya ne. Fadan bege ya ce Allah da annabi kun taɓa ji sun rabu? Allah ya ji kan fadan bege, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama qala ta'ala, to Ibnu Taymiyya zai ba da hujja, sai ya ce kai kar ku ce kan Lawan Triumph ya kafir, makiyin annabi Lawan Triumph ya kafirta shi akan mimbari. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce innal ladhina yubayi'unaka, ya rasulullahi, kaga wanda suke maka mubaya'a, ayan nan ta cikin suratul Fath ko, inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, suna yi wa Allah mubaya'a ne, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah kanunsu. Ku ji shirman da yayi da sunan huɗu ba yau da ya zo karanta ayan ya ce innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, wanda suka yi maka mubaya'a sun yi wa Allah mubaya'a. Da ya zo wajen yadullahi fawqa aydihim sai yayi wahabiyanci da kalankeluwa sai ya shige, juyo da ni, sai wahabiyanci da kalankeluwa sai ya shige. Da ya zo wajen yadullahi fawqa aydihim, duk wahabiyar duniya wannan ayar dole sai ta rikita shi. Suna da ka'ida su makiya annabi wahabiyawa, suna da ka'ida na cewa duk ayar da Allah ya jingina wa kansa za su abin da sifar da Allah ya jingina wa kansa ko abin da Allah ya jingina wa kansa ko da ba sifa bace za su jingina masa, domin hannu ba sifa ba ne, hannu idafa ne, wannan a'adha ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka gabarin gaɓoɓi. Da haka da ya zo shi makiyin annabi Lawan Triumph yana zuwa da ya ce yadullahi fawqa aydihim, sai ya ce mun yi imani Allah tabaraka ta'ala daga cikin sufofinsa Allah yana da hannu, sai dai hannunsa ba irin na mutane ba, laisa kamislihi shay'un. To mun ji hannunsa ba na mutane ba, fassara mana da Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah akan hannun sahabbai, kuma annabi ne ya gaisa da sahabbai. Fassara. In ka yi tawili a mazhaban ku ba tawili, saboda kun ce ba tawili, abin da Allah ya jingina wa kansa shi za ku jingina masa, haka kuka ce ai. To daga ka je ka fassara ka dawo cikin mu, kana yin tawili ka dawo cikin mu, sai dai ka batta a zahiri hannun Allah ne akan hannun sahabbai a mazhabanka. In kuma kai haka ka shiga aqidan hululi da ittihadi, arnancin da kake rabo mana ta koma kanka. Yadullahi fawqa aydihim, an ji wannan, koma da shi. In ji Ibn Taymiyya ya ce wa qala ta'ala, Ubangiji ya ƙara faɗa cikin suratul Nisa'i, man yudi'ir rasula faqad ada Allah, wanda ya bi annabi Muhammadu ai Allah ya bi.
Allah ya ƙara cewa wallahu wa rasuluhu a haƙƙu an yurduhu. Allah da manzan Allah su suka fi cancanta ku gamsar da shi. A ji wani karatu a nan. Allah da manzan Allah su suka fi cancanta ku gamsar da shi, ba ku gamsar da su ba. Kun gane karatun da Ibn Taymiyyah yake faɗa nan? In ma baka gane ba, gaba ma zai bayyana maka. Mu koma kan allo. Yawwa, mu koma kan allo. Suratul Tauba ko wa qala, Ubangiji ya ƙara cewa cikin Suratul Ahzabi ya ce innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu, waɗanda suke cutar da Allah suke cutar da manzo Allah, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Allah ya la'ance su a duniya da lahira. Sai ya ce wa amsalu dalika, da ayoyi makamantan wannan. Kun ga Ibnu Taymiyya me ya gaya mana a nan? Yace yuqalu li afdalil khalqi, za a iya cewa da Allah da Annabi abu ɗaya ne. Muna tare? Dan karkace ba haka ba ne ma, sauko ƙasa. Ibnu Taymiyya sai ya ce wa amma sa'irul ibadi, amma sauran bayin Allah waɗanda ba annabi ba ko sahabi, kamar Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usmanu, sauran sahabban Annabi da sauran waliyai, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, da sauran bayan Allah, da sauran gama garin yaku bayi irina, da kuma hatta irin makiya Annabi irin Salawan Triumph, sa'irul ibadi kenan, sauran bayi. Sai ya ce fa inna Allaha khaliquhum wa malikuhum wa rabbuhum, Ubangiji shi ya halicce su, shi ne mamallakin su, shi ne ubangijin su, wa khaliqu qudratihim, Allah shi ya halicci kuduransu, wa af'alihim, ya halicci ayyukansu, thumma ma kana min af'alihim muwafiqan li muhabbatihi, abin da ya zamo a cikin aikin su yayi daidai da abin da Allah yake so, wa ridahu, da abin da Allah ya yarda da shi, kana muhibban li ahlihi, Allah sai ya so masu wannan aikin, mukriman lahum, Allah ya karrama su, wa ma kana min hama yaskhatuhu, abin da ya zama na Allah baya so daga cikin ayyukansu su waɗannan wanda ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa yakrahuhu, Allah ya zama da baya son wannan abin. Ibnu Taymiyya ya ce kana mubghidan li alihi, sai Allah ya zama da baya son masu aikata wannan abin. Sai ya ce muhinan lahum, Allah zai walakanta su. Muhallu shahid, kaga Ibnu Taymiyya ya bambance Annabi da sauran bayi. Sai ya ce lakin yuqalu fi abdal khalqi, duk tawilin duniya da za ku je ku yi haka dai yake nufi, kuma ba ku sani ba yadda muka fito muku ba dan bayi ko kai waye da kai saka canza wannan magana. Wannan ita ce yaƙini gaskiya. Abu liman ko a canza masallaci, ka lailayo arnanci da kafarci ka wurgo mana, yayi bonsin ya koma kan Ibnu Taymiyya, duk ya bindige ku kai da shi. Kaga babban arne Ibnu Taymiyya, ba fa in ji ni ba, ba in ji ni ba, ni ba na kafirta, in ji ku tunda kai ka faɗa, ai kai ka faɗa, mun danna bidiyon ka. To wannan littafi na ɗaya ko, to mu bari in ma baka gane wannan bayanin na sama ba, ku zo ƙasa ga littafin nan, ga wannan an gan shi ya fito, ya fito. Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul, zararren takobi ala Shatimin Rasul, akan Lawan Triumph da yake taɓa martaban manzon Allah. Asarimul Maslul, Ibnu Taymiyya ya ce na yi littafi zararren takobi ala shatimi, akan Lawan mai zagin ar-rasul Annabi Muhammadu. Gata wannan littafin. To barka ji, kai da kake ƙoƙarin lailayo mana kafirci, Annabi Muhammadu an haɗa shi da Allah, matsayin Allah ana ba Annabi Muhammadu. To bar mu tambayi Ibnu Taymiyya. Eh, haƙƙin Allah bai kamata haka, duk za ku ji suna faɗa da sunan tauhidi, suna walakanta muku Annabi. Bari ku ji mai Ibnu Taymiyya zai faɗa. Tauhidin ka ba zai maka amfani ba, tauhidin banza ne da wofi in ba girmama Annabi. Tauhidi mai amfani shine tauhidin girmama Annabi. Tauhidi mai amfani shine tauhidin son manzon Allah, ka so Annabi a cikin tauhidinka, ka kadaita Allah, ka bauta masa. Amma tauhidin da babu Annabi Muhammadu a cikinsa, babu girmama Annabi, tauhidin wofi ne, wofi ma ya fi shi. Juya mu haska nan, gashi Ibnu Taymiyya cikin littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul, na nuna littafin shafi na 33 har zuwa shafi na 34. Ibnu Taymiyya ya kawo dalilai akan girman Annabi da dalilan da suke nuna za a hukunta wanda ya taɓa mutuncin manzo Allah kamar Lawan Triumph. Ibnu Taymiyya a ciki sai yake cewa man azar rasula, duk wanda ya cutar da Annabi Muhammadu, kamar yadda Lawan Triumph yanzu ka cutar da manzon Allah, sai ka zo ka fake da ƙarya, wai kai tauhidi, wai kai kaza, kana aikin banza. Ibnu Taymiyya ya ce in dai ka cutar da Annabi faqad azallaha, duk wanda ya cutar da Annabi Muhammadu ya cutar da Allah.
Kaga ashe tauhidin ka ba zai maka amfani ba inda zaka cutar da annabi ka zo ka yi da'awan tauhidi. Ba ji Shehu Tijjani ba, ji Ibnu Taymiyya yace annahu, ba ku lura lallai Allah qarana azahu bi azahu, ya hada cutar wanda ake yi wa annabi da cutar wanda ake wa Allah, yace abu ɗaya bane. Kama qarana da'atahu, kaman yanda Allah ya hada biyayyar da ake wa annabi bi da'atihi da biyayyar da ake wa Allah, Allah ya ce abu ɗaya ne. Faman azahu, wanda ya cutar da annabi, faqad azallah, haƙiƙa ya cutar da Allah. Ibnu Lawan Triumph, ka cutar da annabi. Ibnu Taymiyya ya ce a gaya maka ka cutar da Allah. In ji Ibnu Taymiyya, ba in ji Abul Fati ba, ba in ji Shehu Tijjani ba. Kar ka zo ka fake wani tauhidi. Ibnu Taymiyya ya ce kai aikin banza tun da ka cutar da annabi, faqad azallaha ta'ala, mutum ya cutar da Allah. Sai Ibn Taymiyya ya ce wa qad ja'a zalika mansusan anhu, haka ai mun samu abu ne, nassi ne da yawa daga Allah, daga manzon Allah, cewa in an cutar da annabi Muhammadu, wa aka cutar? Allah aka cutar. Sai Ibn Taymiyya ya ce to in ka cutar da annabi ka cutar da Allah. Wa man azallaha, to wanda ya cutar da Allah, fa huwa kafirun, kafiri ne. In ka cutar da Allah kai kafiri ne, inji Ibn Taymiyya, kuma ka cutar da annabi. Lawan ka duniya ta shaida yanzu Lawan Triumph ya cutar da manzo Allah ko bata shaida ba? Ta shaida. Halalu dami, jininsa halal ne, inji Ibn Taymiyya. Da akwai constitution na musulunci ake aiki da shi, da akwai gwamnatin musulunci, da Lawan Triumph jininsa ya halatta a hannun gwamnati. Ba wani bayani Shehul Islami ba haka. Sai ya ce faƙala ta'ala, Ibnu Taymiyya sai ce ga hujja: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi fatarabbasu, aya na 24 cikin suratul Tauba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce idan iyayenku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da matanku da danginku da dukiyar da kuke tsuwirwirta da kasuwanci da guraren zamanku da kuke so, su kuka da guraren zamanku da kuka fi yadda da su, su kuka fi so akan Allah da manzan Allah. Allahu akbar. Kun ji dalilin Ibnu Taymiyya? Kai bari ku ji. Wa qala Ibnu Taymiyya yace Allah ya ce wadiullah wadiur rasul. Allah ne fa yace mana mu ba Allah mu ba annabi, abu ɗaya ne, abu ɗaya ne. Sai ya ce a Ali Imran fi mawadi'in muta'addida, a cikin Qur'ani guri daban-daban. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wallahu wa rasuluhu, Allah da annabinsa a haƙƙu an yurduhu, Allah da annabi a haƙƙu su suka fi cancanta an yurduhu, a gamsar da shi. Jama'a ku ji karatun nan da kyau. Allah da manzan Allah su suka fi cancanta a gamsar da shi, a gamsar da shi. Ko kun gane? In baka gane ba juya mai Ibnu Taymiyya ya ce fawa hadad damira, Allah sai ya kawo pronoun ɗin guda ɗaya. Bayan ya ce Allah da annabi, Ibnu Taymiyya ya ce Allah fawa hadad damira, sai Allah ya kaɗaita damirin guda ɗaya domin Allah da annabi abu ɗaya ne. In ji Ibnu Taymiyya fa, ba in ji mu ba, in ji shi. Sai ya ce gashi wa qala aidan, Ubangiji ya ce innal ladina yubayi'unaka, kaga waɗanda suke maka mubaya, ayan nan ta suratul Fath da muka karanta ɗazu, inna ma yubayi'una Allah, inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, wanda suka yi maka mubaya'a ya Rasulullahi sun yi wa Allah mubaya'a ne, da suka gaisa da kai annabi, Allah suka gaisa da shi, hannun Allah akan hannunsu, kuma manzon Allah ne haka suka gaisa da sahabbai. Allah kuma ya ce wannan hannun hannun Allah ne. Ƙur'ani ne, ba yanda za ka yi, duk tsiyar kaka za ka bar shi, in ji Ibnu Taymiyya fa. Amma to bari ku ga dan can da ya ci gaba, bari ku ji wata magana da Ibnu Taymiyya ya faɗa. Sai ya ce waja'ala, Allah sai ya maida. Eh, gaji ina Lawan Triumph, masu kafirta mutane. Yau dai Ibnu Taymiyya zai sha kaulasa, iya kaulasan yau Ibnu Taymiyya zai sha. Waja'ala shiqaqallahi wa rasulihi, Allah ya maida shiqaqallahi, borewa Allah, wa rasulihi, da borewa annabi, wa mahaddatan lahi, da taurin kaiwa Allah, wa rasuli, da taurin kaiwa annabi, mutum ya bijirewa Allah da manzan Allah, wa azallahi, da cutar da Allah, wa rasulihi, da cutar da manzan Allah, wa ma'asiyatallahi, da saba wa Allah, wa rasulihi, da saba wa manzan Allah. Ibnu Taymiyya yace Allah ya mai da su shay'an wahidan, abu ne guda ɗaya. Allah ya mai da su abu guda ɗaya. To kaga yanzu wa ya rage muku ku kafirta? Ibnu Taymiyya. Mun ka kafirta mun ka zalunce mu.
Na fadan bege ya ce Allah da annabi kun taba ji sun rabu? A ba mu taba ji sun rabu ba, in ji Ibnu Taymiyya. Ashe fadan bege daga nan ya ɗebo. Sai ya sa yan uwa shuf, waɗannan mutanen jahilai ne, da sunan tauhidi za su yi tabbatar da kai. Ka kiyaye mutuncinka, ka kiyaye alfarmanka, ka kiyaye darajanka dan girman Allah. Wallahi ku so annabi, wahabiyawa ku so annabi, ya ku makiya manzan Allah, ku fita daga cikin sahun makiya manzan Allah, ku dawo sahun masoya annabi. To ga wani karatu bai karasa ba, duk a cikin abin nan din, a cikin Asarimul Maslul, wannan ya fi komai bayyana. Ibnu Taymiyya sai wani title, gashi na rubuta shi da jambiran nan, yanda kuka ga na rubuta haka ya rubuta shi. Gashi ya ce ba suna cewa haƙƙin Allah daban, haƙƙin manzan Allah daban ba, sai ya ce haƙƙullahi, to haƙƙin Allah da ku wahabiya kuke magana, wa haƙƙu rasulihi, da haƙƙin manzan Allah, mutalazimani, a haɗe suke ba sa rabuwa. Haƙƙullahi, haƙƙullahi, haƙƙin Allah, wa haƙƙu rasulihi, da haƙƙin manzan Allah, mutalazimani. Ibnu Taymiyya ya ce a haɗe suke ba sa rabuwa. Wanda ya raba fa, wanda ya raba fa, kaga ya raba wa kansa damuwa ko? To mu koma. Sai Ibnu Taymiyya ya ce ga jawabi a ƙasa, sai ya ce wa fi haza, to a cikin wannan, wa gairihi, da ma wani gurin da ba wannan ba, bayanun, akwai bayani, litalazumil haqqaini, cewan haƙƙin Allah da annaba a haɗe suke ba sa rabuwa, wa anna jihata hurmatallahi, ɓangaren darajar Allah, alfarman Allah, girman Allah, da ba ana maganan girman Allah ba, girman Allah, jihata hurmatallahi, girman Allah ta'ala, na sa Allah ɗin guda har guda biyu, yadul katibi amiya, yawwa, hurmatallahi, alfarman Allah, wa rasulihi, da alfarman manzan Allah, girman annabi da girman Allah, in ji Ibnu Taymiyya ya ce jihatun wahida, ɓangare ɗaya ne, abu ɗaya ne. Sai ya ce faman azar rasula, ba ku ga wanda ya cutar da annabi faqad azalla, Allah ya cutar ba, wa man ada'ahu, ba ku ga wanda ya bi annabi ba faqad ada Allah, Allah ya bi. Sai bari ku ji wata magana da ya kamata a rubuta ta da ruwan zinari. Ya ce li'annal ummata, saboda al'umma a yau, la yasiluna ma bainahum wa baina rabbihim, ba su isa su haɗa link channel tsakaninsu da Allah ba illa bi wasiɗatin rasuli, sai ta kan annabi Muhammadu. Allahu akbar. Laisa li ahadin minhum dariqun ghairuhu, duk cikin halitta ba wanda yake da hanya da zai tafi gurin Allah kai tsaye in ba ta kan annabi Muhammadu ba. To ya ku ƴaƴan bayi maƙiya manzan Allah masu cewa akwai wani tsinanne a garin nan fa mai hannu ɗaya, wani tsinanne mai hannu ɗaya da ya fito akan zagin da Lawan Tarawih mai wa annabi, buɗan bakinsa ya ce wai akwai haƙƙin Allah da ba a ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanda kuka ji nake magana haka yake yi. In ka sa annabi a cikin haƙƙin Allah a guje zai fita. Yanda kuka ji haka haka ya gaya wa annabi, wai annabi a guje zai fita. To ga Ibnu Taymiyya ya jaki da kiki yana ce maka haqqullahi wa haqqu rasulihi mutalazimani, alfarman ɗaya ce. Girman Allah in kana son ka ga girmansa to ka girmama annabi, in ji wa, in ji Ibnu Taymiyya. Gashi sai ya ce illa bi wasiqatir rasuli, ba mai iya zuwa gurin Allah sai ta kan annabi, wala sababa siwahu, in ji Ibnu Taymiyya. Al'umma ba ta da wani sababi da Allah zai kalle ta da shi in ba annabi Muhammadu ba. To ga wani guri da na rubuta da Jambairo, wannan guri da a Jawahirul Ma'ani ya zo da mun shiga uku. Jama'a ku kalla, Ibnu Taymiyya ya ce wa qad aqamahu Allahu, haƙiƙa Allah ya tsayi da annabi muƙama nafsihi, a gurin darajansa, gurbin kansa. Allahu akbar. Wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi, Allah ya ajiye annabi a gurinsa, gurin da Allah yake nan ya ajiye annabi, darajar da yake da ita nan ya sa annabi. Gashi inji Ibnu Taymiyya. Kai ya ma tafsili ya ce fi amrihi, in annabi ya ba da umarni Allah ne ya bayar, wa nahyihi in ya hana Allah ne, wa ikhbari in ya ba da labari Allah ne, wa bayani in yayi bayani Allah ne. Fala ya juzu, bai halatta an yi farraƙa baina Allah wa rasulihi, a raba tsakanin Allah da annabi ba, fi shay'in min hadhihi al-umuri, cikin ɗaya daga cikin wannan al'amuran da muka lissafa. Ya rage maka ka arnantar da mu babban arne Ibnu Taymiyya, ka kafirtar da mu babban kafiri Ibnu Taymiyya. Sai dai mu gane yanzu Wane ne ya fi wani fahimtar tauhidi? Ku kuka bi Ibnu Taymiyya fahimtar tauhidi ko Ibnu Taymiyya ne bi ku fahimtar tauhidi? Wannan kuma za ku zo ku yi mana bayani. Za ku zo ku yi bayani daga baya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. So bayan wannan, ina so a danna min bidiyo na uku a gurguje. A danna mana bidiyo number 3, a danna bidiyo number 3. Shi ma mu bashi amsa duka daga Ibnu Taymiyya yau. Na bari mu cire shi.
Allantar da junansu, shehuwa na Allah ne. Wannan fa suke mai da tunanin yara su koma suna allantar da junansu. Shehuwa na Allah ne, a zo ana masa tasbihi, ana kiran sunan sa, ana masa salati irin yadda ake wa Allah tasbihi. Kaji mutum yana cewa subhanaka Abdul Qadiri ko subhani subhani ma a azama sha'ani, wai shi ma yana wa kansa da kansa tasbihi. An samu wani shehi fa a Kano, wai dan ya kare wannan shegantakar yace to ba kwa ganin in an je Makka duk kewaye Ka'aba ake, kowa yana kallon kowa an
Ƙara maimaitawa da Allah, ƙara maimaita shi.
Wannan fa suke mai da tunanin yara su koma suna allantar da junansu. Shehuwa na Allah ne, a zo ana masa tasbihi, ana kiran sunan sa, ana masa salati irin yadda ake wa Allah tasbihi. Kaji mutum yana cewa subhanaka Abdul Qadiri ko subhani subhani ma a azama sha'ani, wai shi ma yana wa kansa da kansa tasbihi. An samu wani shehi fa a Kano, wai dan ya kare wannan shegantakar yace to ba kwa ganin in an je Makka duk kewaye Ka'aba ake.
To. Yaro in baka san gari ba saurari daka. Jahili ya ji daɗinsa sai ta hauka, kuma mutane suna kallonsa a mazaunin mai hankali. Na abokinsa na garin nan ba tinkiya uwar tumbele, farin gashin ki bai miki amfani ba, sun zugo ki sun nuna miki kota a mazaunin lallausan ciyawa. Allah ya sauke. Ga mu Majmu'ul Fatawa yan an ganta ya fito, ta fito mujalladi na 1, an gani a mujalladi na 1 a cikin juzi'i na 2 shafi na 396 ya faɗa ana koya wa mutane su zo suna cewa subhanaka Abdulkadiri. A garin nan ma akwai wanda ya zo yana cewa subhani ma a zama sha'ani. To bari mu ji hukuncin Ibnu Taymiyya. Tunda ai kai a gurin ka arnanci ne ko, to bari mu komar ka wurgo mana jelan, bari mu kai ta gurin Ibnu Taymiyya. Haska mana allo, haska allo. Ai an gama Majmu'ul Fatawa da na daga gata Majmu'ul Fatawa mujalladi na 1 juz'i na 2. Wancan yana son ce mujalladi na 1, mujalladi na 1 juz'i na 2 shafi na 396. Ga abin da Ibnu Taymiyya ya ce: qad yaqa'u ba'du man ghalaba alaihi alhalu. Za a iya samun mutumin da hali jazaba ta ɗauke shi ya shiga wani irin yanayi, zai iya fadawa cikin fi nau'in wani nau'i minal hululi na hululi wal ittihadi ko ittihadi. Hululi da ittihadi abinda kuka ce kafircin nan dai ko, to mun sallama. Ibnu Taymiyya ce za a iya samun wanda zai fada cikin hululi da ittihadi. Sai ya ce saboda me? Ibnu Taymiyya sai ya ce lima warada alaihi, saboda abin da ya gangaro masa, ma ghayyaba aqlahu, wanda ya ɓoye masa hankalinsa, ya tafiyar da hankalinsa, au ko kuma li'annahu amiya an siwa mahbubihi, ko abin da yasa zai shiga cikin halin hululi da ittihadi saboda ya makance ga duk wani abin da ba masoyinsa ba. Walam yakun zalika bi zambin minhu. Allahu akbar. Ibnu Taymiyya yace wannan ba laifinsa bane. Yace kana ma'azuran, ya kasance za a yi masa uzuri. Mutum ya zo ya ce shi Allah ne, Ibnu Taymiyya yace za a yi masa uzuri. Ghaira mu'aqabin, yace kai ba za ma a hukunta shi ba in dai yana cikin halin jazaba, hankalinsa baya tare da shi. Sai ya ce ma dama ghaira aqilin, matuƙar baya ɗauke da hankalinsa, yana cikin halin jazaba, yayi zikiri, yayi zikiri, yayi zikiri, yayi zikiri, yayi zikiri, ya ji ya jazaba ta kama shi har ya ce shi ne Allah. Ibnu Taymiyya ya ce matuƙar hankalinsa baya tare da shi za a yi masa wannan uzurin. Bar ku ji. Sai ya ce to kar ma ka ce a wannan wani abu daban-daban, ba akan halin Allah yake ba, akan bayin Allah yake magana ba, ƙarya kake. Gashi sai ya ce fa hadhihi halu, to irin wannan hali na mutum ya tsinci kansa ya kira kansa da Allah, Ibnu Taymiyya ya ce ta'atari kasiran min ahlil mahabbati wal iradati, so da yawa takan bujuro wa mutane masu san Allah wanda nufin su ba su da nufin komai sai Allah. Ibnu Taymiyya ya ce fi janibil haqqi, a janibin Allah, ba su nufi kowa ba sai Allah, ba su so kowa ba sai Allah. So da yawa sukan shiga cikin halin da sukan ce, sukan shiga halin da sukan ce su Allah ne.
Gashin ma baka gane ba, sai ya ce wa fi gairi janibihi, kai akwai wanda ma ba wa ma janibin Allah ba, mutum sai ya so wani abu ya bace a cikin abin ya zaci shi abin ne. Yace fa innahu yaghibu bi mahbubihi an hubbihi, mutum sai ya buya da abin da yake so game da sansa din, wa an nafsihi, ya ma zama baya ganin kansa kawai, in an tambaye shi sai ya ce shi Allah ne. Wa bi mazkurihi an zikrihi, ya zamana in an ambaci kansa baya ambatan kansa, sai dai ya ambaci Allah kawai a mazaunin shi shine shi. Yace fala yash'uru hina izin bitamyizi, a lokacin bawa bai bambance kansa bitamyizi cewan shi Allah ne ko shi bawa ne, baya shi'urin cewan shi bawa ne ko shi Allah ne. Wala bi wujudihi, baya jin samuwansa ma, shi kansa yana jin babu shi. Sai ya ce to ga magana, sai ya ce faqad yaqulu fi hadhihi hal, mutum ma zaka iya samun sa ya faɗa a cikin wannan halin. Kai Lawan Triumph, maƙiyin Annabi Lawan Triumph, zo ka ji. Sai ya ce fi hadhihi hali, mutum zai iya cewa anal haqqu, ni ne Allah. In ji Ibn Taymiyya. Au ko mutum ya ce subhani, tsarki ya tabbata a gare ni. Au ko mutum ya ce ma fil jubbati illallah, cikin riga ta babu komai sai Allah. Abin da ka jefe mu da shi ya dan makiya annabi, ya kai makiyin annabi, gashi Ibn Taymiyya ne. Ka ji ko Lawan Triumph? Ibn Taymiyya ya ce mutum zai iya cewa anal haqqu, ni ne Allah. Au ko ya ce subhani, tsarki ya tabbata a gare ni. Au ko ya ce ma fil jubbati illallah, a cikin riga ta babu komai sai Allah. To yanzu ayi kafiri, mu ko Ibn Taymiyya? A zaɓi ɗaya, a zaɓi ɗaya, mu ko Ibn Taymiyya? Gashi dai ni littafi na karanta. Kuma in ka ce Ibn Taymiyya ya faɗa haka, me hukuncin maganan wannan? Ibn Taymiyya ya ce mutum in ya faɗi haka, walam yakun zalika bi zambin minhu, ba laifinsa ba ne. Kana ma'azuran, ya kasance za a yi masa uzuri, gaira mu'aqabin, ba za a hukunta shi ba ma dama gaira aqilin, matuƙar jazaba ta ɗauke shi baya ɗauke da hankalinsa. Yace shi Allah ne. Ibn Taymiyya ya ce ba za a hukunta shi ba. To sai yaya kuma anal haqqu din da kake faɗa? Gashi Ibn Taymiyya ne, subhani din Ibn Taymiyya ne. Kaga ya rage maka. Kaga waɗannan mutane, ku gane mutanen nan jahilai ne, wawaye ne, ba su san me suke yi ba, makiya manzan Allah ne, batar da ku kawai suke yi. Kai ka ce mutanen nan suna maganan tauhidi, kai ka ce dama annabi sun san Allah ne, manzan Allah ya zo musu da sako. Ba ku fa san Allah nan ba, annabi ya zo muku da Allah nan, ku dinga ma annabi gori haka. Allah ka raba mu da makiya annabi. Yan uwa, ku yi hattara da makiya annabi. Wallahi ku raba kanku da makiya annabi. Wahabiyya ba su ganin girman annabi. Yanzu dai dalilin rashin ganin girman su ga annabi ya bayyana ka shamsu fi rabi'atin nahar. Kowa yanzu duk duniya ta gamsu cewa makiya annabi ne, saboda ga Lawan Triumph ya yi suka ga janabin manzon Allah kuma sun ɓoye shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Hafizu, a kama nan, kar a taɓa jikin Allah, a juya mana, za mu tafi bidiyo na gaba. Yaro baka kayi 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 kwaba sosai, amma kuma yanzu za mu gyara maka zama in Allah yadda. Ha, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. To bayan haka a ɗauka mana bidiyo na gaba, a ɗauka mana bidiyo na gaba. Yayi a bashi haka, a ɗauka mana sa mana bidiyo na gaba. Number 4 kenan zai zama ko? Yawwa, ka kafurta mu kuma mu nema ma a gidanka. Eh, mu nema maka. Yanzu kun ji mai Ibn Taymiyya ya faɗa.
Duk abin da Allah ya ce, tabbatar da cewa duk abin da Allah ya ce yana da shi, to ba wanda ya kama da shi a cikin wannan abu nasa subhanahu wata'ala. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, wannan nau'i guda uku na tauhidi, aya ɗaya tak a Qur'ani Allah ya magana a cikinta. Ya faɗi kashe-kashen tauhidi guda uku, ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Kaga wannan duk magana ce akan rububiyya, rabbus samawati, ubangijin sammai, wal ardi da ƙasa, wa ma bainahuma da abin da ke tsakaninsu. Kaɗaita shi, aikin haji kaɗaita shi, neman buƙata nemi a wajensa, neman tsari nemi a wajensa. Ina fata an gane. To da haka sai ce fa abuduhu, ka bauta masa, ka kaɗaita shi da bauta, shine uluhiyya din. Shi yasa wani lokaci akan ce da shi tauhidul ibada. Wastabir li.
Ta madalla, mun saurari dan kuka makiyin annabi. Eh, mun saurari makiyin annabi, yanzu kuma mu ma bari ya ji namu. Abin da ya faɗa, wato akwai na ci akwai na zubarwa.
Na farko ya yi magana a cikin kunji bidiyon, ya yi magana akan kasuwan tauhidi gida uku. Wannan bid'ar da Ibnu Taymiyya ya kawo musu ita, wanda ma anzalallahu biha min sultanin, Allah bai saukar ba, babu yanda Allah ya ce tauhidi ya kasu gida uku, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. Babu yanda Allah ya faɗi haka. Dan Allah ya kira kansa rabbu sai ka ce akwai tauhidul rububiyya, dan Allah ya kira kansa ilahu sai ka ce akwai tauhidul uluhiyya. To wannan hauka ne irin na Ibnu Taymiyya. In ka zo ka ce huwallahu allazi la ilaha illa huwal malikul quddus, al quddus sunan Allah ne, akwai tauhidul quddusiyya. Assalamu sunan Allah ne, akwai tauhidus salamiyya. Babu, kun gani. Sannan ayar da ya kawo tana masa raddi akan cewan tauhidi ba ta rabu gida uku ba. Ayan da ya kawo tana masa raddi akan cewan tauhidi ba ta rabu gida uku ba. Yake cewa da Allah danna shi, danna bidiyon wannan din da ka cire number 4, danna shi ku ƙara sauraron sa.
Duk abin da Allah ya ce yana da shi, to ba wanda ya kama da shi a cikin wannan abu nasa subhanahu wata'ala. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, wannan nau'i guda uku na tauhidi, aya ɗaya tak a Qur'ani Allah ya magana a cikinta. Ya faɗi kashe-kashen tauhidi guda uku, ya ce rabbus samawati wal ardi.
To yayi. To yan uwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ayan nan ne take gwada Ibnu Taymiyya ƙarya yake yi a kasa tauhidin da yi. Saboda da Ibnu Taymiyya ya ce tauhidin rububiyya, sai ya ce ai tauhidin rububiyya waɗannan mushrikan Makka ma sun yadda da shi. In ka ce waye sama za su ce Allah, waye ƙasa za su ce Allah, waye kaza. Dan haka wannan shine tauhidin rububiyya. Uluhiyya kuma tauhidin da ake kadaita Allah gurin bauta, tauhidin da ake kadaita Allah gurin bauta. To wannan ayar wallahi tallahi tana ƙaryata Ibnu Taymiyya, tana ƙaryata Ibnu Taymiyya. Bari ku ji ya ƙarasa, danna shi ya ƙarasa.
Wannan duk magana ce akan rububiyya, rabbus samawati, ubangijin sammai, wal ardi da ƙasa, wa ma bainahuma da abin da ke tsakaninsu. Sai ce fa'buduhu, ka bauta masa.
To yawa, ga gurin da nake so a je. Idan kun ji, kun ga sai ayat ta ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ubangijin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce fa'abuduhu, ku bauta masa. Ai bai ce ilahu a gurin ba, sannan ya ce fa'abuduhu, ku bauta wa addamiru ya udu ila rabbi. Ashe da arrabu da al'ilahu abu ɗaya ne. Wanda ya yarda da tauhidin rububiyya ya yarda da tauhidin uluhiyya, wanda ya yarda da tauhidin uluhiyya ya yarda da tauhidin rububiyya. Raba wanda Ibnu Taymiyya yayi ƙarya yake yi, bid'a ce cikin addinin manzon Allah. Ba haushi zaka ji ba, kawo gurin da manzon Allah ya ce tauhidi gida uku ne, akwai tauhidin rububiyya, tauhidul uluhiyya da tauhidul asma. Musamman Ibnu Taymiyya da ya kasa tauhidin yayi ne dan ya kafirta musulmai. Wanda ya yadda da kashe-kashensa musulmi ne, wanda bai yadda da kashe-kashen ba kafiri ne. A haka suka tafi. To nan ne illansa ya shigo. Amma da ya kasa a babin cewan ijtihadi ne, ko ban yadda da shi ba babu komai, to da wannan kaga wata matsala ce daban, da wannan wata matsala ce daban. Amma yanda ya kasa abun, ko ka yadda ko ka tafi wuta, ƙarya yake yi. Da ya ce rabbus samawati wal ardi, da Allah ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, Allah sai ya ce fa abuduhu. Ashe waye fa abudu? Addamiru yaudu ila rabbi, ar-rabbu shine al-ilahu, al-ilahu shine ar-rabbu. Jahilcin Ibnu Taymiyya ne kawai, ba mu karɓa ba kuma duk duniya an juyar masa. Wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Sai a cikin nan gurin maganar da nake so in yi ita kuma nake so in raddanta bayan wannan gaba ta ɗaya, sai ya ce babu shakka Ubangiji shi kadai zaka roƙa, shi kadai zaka nemi taimako, shi kadai zaka nemi agajinsa in ka shiga bala'i. Abinda suke faɗa na cewan abinda suke rushewa, ba za ka nemi taimakon annabi ba, ba sa son taimakon annabi, ba sa son agajin annabi, ba sa son kaza. To abinda zai ba ku mamaki, waɗannan mutanen don ku gane tatattun maƙiya manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ga wannan littafin gashi ana gani, Al'uqudud Durriya, kun gan shi a ciki. Ba yanzu ya faɗa ya ce karka roƙi kowa sai Allah, karka nemi taimakon kowa sai Allah ba. Da ya faɗi haka ya tsaya, ba su nemi taimakon wani ɗin ba sai Allah, da mun yadda. Amma haska allo, haska mana allo, gashi a haska nan gefen, ana gani ya fito? Yawwa. Ga Ibnu Abdulhadi a cikin wannan littafi na Al'uqudud Durriya, a cikin wannan littafi na Al'uqudud Durriya, bari ɗan gyara nan kaɗan.
Saboda rubutun ya goge. Yawwa, gata, bari ku gani. Sun ce ba a neman taimakon kowa ko? To ku biyo mu. A cikin Al'uqudud Durriya, shafi na 325, ga abin da yake faɗa. Yake cewa ya kawo baitin wani malami, yake cewa kamar yadda ga malamin nan, Almuhaddisul Faqihul Fadil Abu Abdullah Muhammad bin Sulaiman, yana yaban Ibn Taymiyya. Kun ga sun ce kar ku nemi taimakon annabi ko? To bari ku ga su nemi taimakon Ibn Taymiyya da kansu. Sai ya ce: jalla ruzi'i wa qalla min nisdibari ya liqaumin min qasimil a'mari man mu'ini ala nawa'ibi darihi wa mulimmatihi wa man ansari. Yace: jabiran lil yatimi barran rahiman ilmuhu mushriqun ala al amsari lam ajid ba'dahu ala dari mu'inan siwa uyunin jawari. To gashi sun ce kar a nemi taimakon kowa, kar a nemi taimakon manzan Allah, ba sa son taimakon manzan Allah. To ga malamin hadisin su suka faɗa, faƙi babban malami Abu Abdullah Muhammad bin Suleiman, ya ce: jalla ruz'i, kai wannan musifar tawa ta yi girma, wa ƙalla min nisdibari, haƙuri na ya gaza, ya laƙaumin min qasimil a'mari. Ya ce haka dai rayuwar take, mutane ne mu waɗanda ba mu da shekaru masu yawa. Sai ya ce gashi yana Ibnu Taymiyya ne ya mutu yake faɗan haka. Sai ya ce: man mu'ini, wai ni wa zai taimake ni bayan Ibnu Taymiyya ya mutu? Ba yanzu Lawan Triumph ya ce maƙiyin annabi ya faɗa, ya ce ba neman taimakon kowa ba. To gashi suna cewa man mu'ini, wa zai taimake ni alana wa ibi da hari akan musibin zamani da nake ciki? Allahnsu Ibnu Taymiyya ya mutu. Gata sun ce kar ka nemi na annabi, amma da yake fasikai ne, mujirimai ne, 'ya'yan bayi, kun ga sai suka ce man mu'ini alana wa ibi da hari, wa zai taimake ni akan musibin zamani, wa mulimmatihi, da masifofi, wa man ansari, ilmuhu, ilmin Ibnu Taymiyya, mushriqun alal amsari, ya gama dukkan garuruwa, ya haska garuruwa. Ku ji ƙasa: lam ajid ba'dahu ala dahri mu'inan siwa uyunin jawari. Bayan Ibnu Taymiyya ya mutu, lam ajid ba'dahu ala dari, har yau ban samu mu'inan mai taimako na ba bayan Ibnu Taymiyya. Tunda Ibnu Taymiyya ya mutu na rasa mai taimako, siwa uyunin jawari, sai idanuna ne kawai suke zubar da kwa hawaye. To dan girman Allah yan uwa, in dai ba mutanen nan suna son su raba ka da annabi ba, in ba suna son su raba, wannan a rubuce yake, ga littafin gashi, Al'uqudud Durriya, gashi a rubuce yake, a rubuce gata. Saboda Allah, saboda Allah, sun ce kar ka nemi taimakon annabi, amma suna cewa Ibnu Taymiyya lam ajid ba'dahu ala dahri mu'inan siwa uyunin jawari. Bayan Ibnu Taymiyya har yanzu ban samu, tun da ya mutu ba su da mai taimako. Ashe kaga idan sun zo kan mimbari suna ce muku ba mai taimako sai Allah, waye Allah a gurin su? Ibnu Taymiyya. Tunda bayan ya mutu ba mai taimako sai shi. Gashi a littafi, su suka rubuta, su suka rubuta, ba mu ba ne. Ku kuma kuka ce in mun zo mun ce Shehu Tijjani muna son taimakonka, Shehu Ibrahim muna son taimakonka, ballantana gaba ɗaya mai gaba ɗaya Annabi Muhammadu muna son taimakonka, sai ku ce mun zama mushrikai. To shikenan, abinda kuka ce mu mushrikai ne akai, garin yaya kuma aka same shi a cikin littafin ku? Shine tambayar. Garin yaya aka samu a cikin littafin ku? Yan uwa, waɗannan mutanen za su raba ku da annabi. Na rantsi da Allah, ka guji wahabiya. Na mai guduma ya ce wallahi sharrin wahabiya ya fi sharrin bom, ya fi sharrin nukiliya, dan shi zai kashe ka ne ka tafi. Shi wahabiya billahi lazi sharrin sa zai raba ka da duniyan ma, ya dana ma bom din, kuma ya raba ka da Allah da annabi. Duka biyu yake yi. Allah bai taɓa yin musifaffen bawa wanda yake bai da albarka irin bawabiya makiyin annabi ba. Shine a cikin a anguwa in ka je ka ga a gurin ibada ana faɗa, ka rantse akwai bawahabi a gurin, kar ka ji shakka. In dai ka ga gurin ibada ne kaga an raba ana faɗa, wallahi tallahi bawahabi ne a gurin. In family ka shiga kaga kansu ya rabu akan addini ana cece ku ce, kar ka tambayi ɗayan biyu, billahi lazi ba wahabi ne. In abokai ne kaga kansu ya rabu ana cece ku ce akan addini kamar za a ga hanjin juna, ka rantse ba wahabi ne. Shi fitina a jikinsa take. Manzo Allah aka yi faɗi ya sifanta su du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum qazafuhu fiha, masu kira ne a kofan wutan jahannama, wanda ya amsa musu kira sai ya faɗa. Haka suke ƴaƴan bayi. Haska mana allo mu ci gaba.
Haska. Qala al-imam al-fadil al-kamil Abu Sana Mahmud ibn Ali ad-Daquqi. Wannan addaƙoƙi ɗin na ga munafurci a gurin bawabi, suka dinga cewa ai sufi ne, duk da na bi tarjamansa a guraren da dai ni na iya samo tarjamansa ba guri ɗaya da suka ce sufi ne. To ga abin da yake faɗa kan Ibnu Taymiyya shi ma a cikin wani littafi Al-Uqudud Durriya, ga abin da yake faɗa. أين المعين على الخطوب إذا أردت؟ أين المساعد عند فقد المسعد؟ كيف إن مررت بقاسيون على ثرى فيه دريه العالم المتفرد، وعجب لقبر دم بحرا زاخرا بالفضل يقذف بالأولى والسؤدد، بشر يبشر بالغنى من جاءه، يسر يسر فعاد عان مزهد، يا هامل الأعباء أم مستنسر، يا كاشف الغماء أم مستنجد، يا دارد الشبهات أم متردد، ya dafi alfaqati an mustarfidi. Wannan ba Allah yake gaya ba, ba annabi ba, Ibnu Taymiyya. Bar ku ji fassara. Ainal mu'ini alal khudubi iza arat. Wai tunda Ibnu Taymiyya ya mutu, waye mai taimakon mu in musibu sun zo sun mamaye mu? Ainal musaidu, waye mai taimakon mu bayan Ibnu Taymiyya ya mutu? Wayyo Allah, Ibnu Taymiyya ya mutu in ji su. Inda faqadil mus'idi, lokacin da muka rasa mai taimako, sun rasa Allah su. Gashi a rubuce. Kif suka ce ka tsaya in mararta bi qasiyuna alasara, in ka je qasiyuna ka tsaya a wajen wata ƙasa, wannan ƙasan fihi a cikin ƙasan darihul alimil mutafarridi, akwai kabarin wani babban malami wanda al mutafarridi shi kadai ne babu irinsa. Eh, waye shi kadai babu irinsa? Ba Allah ba. To gashi Ibnu Taymiyya suka ce shi kadai ne ad-darihul alimil mutafarridi. Sun hana ku wato yan uwa ku fahimci wani abu, sun face kar ka ziyarci annabi, sun hana ka ziyaran manzan Allah kwata-kwata, sun hana ka ziyaran annabi Muhammadu kwata-kwata. Akwai wani bakin shege a Sokoto yana nan, suka ce kif in mararta bi qasiyuna ala thara, in ka je qasiyuna ka tsaya akan kasan da fihi da riwul alimul mutafarridi, akwai kabarin Ibnu Taymiyya wanda a duniya ba su da irin Ibnu Taymiyya. Kaga manzo Allah ya sun fitar da annabi kenan. Sai ya ce wa ajab li qabrin, kai mamakin kabarin Ibnu Taymiyya, dhamma da ya taro baharan wani kogin ilimi zakhiran mai yalwan alkhairai. In ka je kabarin Ibnu Taymiyya bil fadl yaqzifu, da falala kabarin zai jefe ka, duk falalar da kake nema. Sun fi hana in ka je kabarin manzo Allah ka tsaya ko addu'a ka yi a gurin. A tambayi Albani cikin Manasikul Hajji wal Umara, a cikin bidi'o'in da ya jero, kar ka tsaya ka yi addu'a a kabarin manzan Allah. Kai daga ma gaba ya ce a cire ma kabarin manzan Allah cikin masallaci. Amma suka ce in ka je kabarin Ibnu Taymiyya ka tsaya, bil fadil kabarin ne zai jefe ka. Iya mutum ne yubashiru bil gina man ja'ahu, amma duk wanda ya zo masa zai masa albishir da yayi arziki. In dai talauci ya dame ka, kwantar da hankalinka, wabiyawa ku daina ma daga yau. In kai ba wabiye ne, suka ce ka daina ziyaran annabi. Kaga ai wancan na Sakkwata ya faɗa, eh ya faɗa, Lukuwa ya faɗa, kaga ya faɗa. Sai suka ce to in ka zo abin da zaka yi, in talauci ya dame ka ba Madina zaka tafi ba. Mu dai manzo Allah ya ce mana almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun, mu tafi Madina. Su kuma sai suka ce a ba Madina zaka tafi ba, ka tafi ƙasan Syria, kabarin Ibnu Taymiyya yana nan. Suka ce idan ka je Ibnu Taymiyya zai maka albishir da me, da arziki. A duba hafizu a hasko nan. Sai ya ce yasurun Ibnu Taymiyya sauƙi ne, ya surru fu'ada anin muzhidi, duk wanda yake cikin kunci da talauci da babu, in ka je Ibnu Taymiyya zai yaye maka damuwa, zaka shiga cikin farin ciki, zaka shiga cikin farin ciki. To dan ma karka ce ba haka ba ne, ba sun ce kiran wani koma bayan Allah shirka ba ne, ai haka suka faɗa, ka kira wani da zai biya maka buƙata. To Ibnu Taymiyya yana cikin kabarinsa, bari ku ji me suke gaya masa. Suka ce ya hamilal aba'i an mustansirin, wayyo ya Ibnu Taymiyya mai ɗaukake nauyi ga duk wanda ya nemi taimakonsa. In dai ka nemi taimakonsa sai ya ɗauke maka din nauyi. Ya kashifal gumma'i an mustanjidi, ya Ibnu Taymiyya mai yaya damuwa, al gumma'i duk wani musiba da kake ciki Ibnu Taymiyya zai iya yayi maka, an mustanjidi, in dai ka nemi taimakonsa. Ya ɗari da shubuhati, ya Ibnu Taymiyya mai koran shubuhohi, an mutaraddidin ga wanda duk ya shiga cikin kokonto. Ya dafi alfaqati, ya Ibnu Taymiyya mai tunkuɗa talauci, mai koran talauci, an mustarfi ga wanda ya nemi ya kawo mai gyara. To haka shi wannan malamin da ya ƙara faɗa ya ce wasa ƙaƙuburan jawaratu minar rida Ta turabi sahaba afuyin musjami. Ibnu Taymiyya duk kaburburan da suka kusanci, in bayan ya mutu in aka kawo wani kabari aka ajiye kusa da shi, duk kaburburan da suka zamanto makwabtan Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya shi ya dinga shayar da su girgijen yadda. Ta turabi, shi yana ƙarƙashin ƙasa ya dinga shayar da su sahaba afuyin musjami, girgije na afuwa wanda yake mai mamako. Suka ce kai bari ku ji, ba suna faɗa cewa ba wanda ya isa, suna faɗa cewa ba wanda ya isa ya baka aljanna sai Allah ba, ai haka suke faɗa, sun faɗa ko? To bari ku gani. Sai suka ce bari ku ga kyautan aljanna suna yi, amma ga sharaɗi: duba aljanna ta tabbata liman amsa mujawira turbihi, ga wanda ya zamanto ya makwabci kabarin Ibnu Taymiyya. Aljanna ka yi duk abin da ka ga dama, ma'ana shine ma'anansu, duk abin da ka yi na laifi in dai ka kusanci Ibnu kabarin ka ya kusanci kasan kabarin, kabarin ka ya kusanci kabarin Ibnu Taymiyya, za a baka aljanna. Min ajli hal jar wal majrur yukramu. Sai suka ce gashi dan ku gane rashin kunya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'adan waɗannan wahabiya makiya annabi ne, al'adansu ne. Don haka wannan makiyin manzon Allah Lawan Triumph ko yayi wannan abin kar ku sha mamaki, dama makiyin manzon Allah ne. Saboda ga Ibnu Taymiyya, abin da zai ba ku mamaki, manzon Allah ƙararrai faɗa a hadisi yace idan an maka mutuwa wasu suna zuwa su yi ta dukan jikinsu suna keta tufafinsu. Manzo Allah ya ce laisa minna man ladamal hududa wa shaqqal jiyuba wa da'a bi da'wal jahiliya. Baka tare da mu a maka mutuwa ka zo kana dukan jikinka, kana kekketa tufafinka, kana maganganu na banza. Manzo Allah ya ce baka tare da mu. To bari ku ga me suka ce haska. Sai suka ce lisiwahu tashqiqul juyubi, da annabi ya ce kar a kekketa tufafi in an maka mutuwa, lisiwahu wannan umarnin wa wani Ibnu Taymiyya ne, shi kan in ya mutu ba da shi annabi yake yi ba. Suka ce wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu, shi kan Ibnu Taymiyya mai kekketa tufafin mu ko annabi ya ce kar mu yi, dole sai mun yi mimma yalzamu. Wa aka raina? Annabi Muhammadu. Wa aka raina? Annabi ya ce kar a yi, suka ce a'a, sun ware Ibnu Taymiyya, in Ibnu Taymiyya yayi sai sun kikke da tufafi. Gashi a rubuce, a ce babu in haska gurin, har rubuta maka nayi ka kwafa kai ma ka ji daɗin karantawa, har rubuta maka nayi gashi. To mu je a gurguje. Wani zai ce to ai wannan Lawan Triumph wannan ai ana faɗa ne, wasu malamai ne suka rubuta waye kaza kaza. To ga Ibn al-Qayyim cikin Alwabil Sayyib min al-Kalim at-Tayyib a shafi na 48 ga abin da yake cewa. Ibn al-Qayyim, wanda kun san me matsayin Ibn al-Qayyim, suka ce matsayin Ibn al-Qayyim ya kai matsayin, ka aje wayan hannunka dalla, matsayin Ibn al-Qayyim ya kai, in ji su, suka ce matsayin Ibn al-Qayyim ya kai atba'u li shaykhihi min dhillihi. Ibn Taymiyyah yana tafiya ba yana da inuwa ba, inuwarsa tana bin sa. Sai suka ce to yanda Ibn al-Qayyim yake bin Ibn Taymiyyah yafi yanda inuwar Ibn Taymiyyah take bin Ibn Taymiyyah. Ma'ana Ibn al-Qayyim yafi inuwar Ibn Taymiyyah bin Ibn Taymiyyah. Wannan wani irin biyayya ne? Annabi kadai ake wa wannan, shi kadai ake, annabi ne kawai ake masa almutabatul amiya. Amma kun gani, to bari ku ji me yace gashi. Sai yace wa kunna, in ji Ibn al-Qayyim yace mun kasance idza ishtadda bina al-khawf, in tsoro ya tsananta a gare mu, wa sa'at min az-zunun, zace zace suka yi muni, wa daqat bina al-ardu, ƙasa ta yi mana kunci, atainahu, sai mu rugo a guje in mun shiga cikin bala'i mu zo gurin Ibnu Taymiyya, ba fa su zo gurin Allah ba. Kaga waye Allah su? Kaga Alawan Turaim ya ce an shiga bala'i ba zuwa wajen kwase Allah, haka ne. To ya aka yi kuma Ibnu al-Qayyim ya ce in sun shiga cikin bala'i, ishtadda min al-khawf, suka shiga cikin tsoro, wa sa'at min az-zununu, zace zace yi muni, wa daqat bin al-ardu, ƙasa ta yi kunci, atainahu, sai mu zo gurin Ibnu Taymiyya, ba su je gurin Allah ba. Duk tsiyarka a bisa harcenka wannan abin shirka ne, bisa harcenka wannan abin shirka ne. Atainahu, sai mu zo gurin Ibnu Taymiyya, fama huwa illa an narahu, daga zaran mun ga Ibnu Taymiyya, wa nasma'a kalamahu, muka ji zancensa, fa yazhabu zalika kulluhu, sai mu ji wannan tsoron da muke ji da damuwan duk ya tafi. Wa yanqalibun sharahan wa quwwa, ya zamanto yalwan ƙirji da ƙarfi, wa yaqinan da yaqini, wa dumanina da dumanina. Allahu akbar, Allahu akbar. To kun ga yaƙi ya ci matan labu da ko, to za mu gani gobe ko an zo ko shi maƙiyin Annabi Turayum din zai ci gaba da kafurta Zai ci gaba da kafarta Ibnu Taymiyya da sai Ibnu al-Qayyim ko yaya? Allahu akbar. Mun bar wannan, sai bidiyon sa na a cikin wannan na nawa, na biyar ko? To a haska mana shi mu gani, a juya bidiyon abin ya kallalo, a haska, a sa mana shi, a sa, bara a sa ku sha mamaki.
Annabawa suna ciki domin duk su ne. To Allah ya ce su kansu ban halicce su ba illa li abudun, sai dan su bauta mu. Amma yau zaka ji wani yana cewa an halicci duniya dan annabi, shi yana tsammanin sai ya faɗi wannan zai girmama annabi. Jahilci ne wannan. Inda zaka ritsa shi ka ce kawo min aya ko hadisin ƙarya wanda ya ce an halicci duniya dan annabi, babu. Amma aya ƙarar cikin suratul Zariyat Allah ya faɗi manufarsa da hikimarsa da dalilin da yasa ya halicci halitta duka, ya ce dan su yi mun bauta na yi. Kuma wannan bautar haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, ba a haɗa shi da kowa a ciki subhanahu wa ta'ala. Yayan uwa masu albarka, wannan zance yana da tsawo.
To, ɗan uwa, kun ji, kun saurari maƙiyin manzo Allah ko? To ina Majmu'ul Fatawa mujalladi na 6. Gashi a haska wannan. Kun ganta? Mujalladi na 6, juz'i na 11, shafi na 100, na 100, shafi na 58, shafi na 58, gashi nan ƙwarai da gaske. Gata nan ƙwarai da gaske. Gashi Majmu'ul Fatawa mujalladi na 6, juz'i na 11, shafi na 58, gashi. Magana ce doguwa, na taɓa yin ta kwanaki, na yi wa ko wani somtin Birnin Kudu ne raddi a kai, ko shi ko Daurawa dai na manci, na taɓa yin magana. To amma gata, haska allo. Duniya da duniya an yi ta dan annabi ko yaya? Kafin ma ka haska allo, tsaya sai na fara karanto maganan Ibnu Taymiyyah nan, duk da ban rubuta ba, yan uwa ku yi haƙuri, duk da ban rubuta ta complete ɗinta ba, amma yana da kyau in karanto wannan maganan a ji da kyau. Ga abin da Ibnu Taymiyyah yake cewa, ga abin da yake cewa a nan, yawa, ga abin da yake cewa, ya ce faslun, ga fasali, ya ce zai yi magana, yake cewa wa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam wa Muhammadun sayyidu waladi Adam. Ya ce annabi Muhammadu shine shugaban 'yan Adam, wa afdalul khalqi, shine mafificin halitta, wa akramuhum alayhi, shine mafi darajan halitta a gurin Allah. Wa min huna qala man qala, daga nan ne wani wanda ya faɗi wannan maganan ya ce inna Allah khalaqa min ajlihi al'alam, Allah ya halicci universe, duniya gaba ɗaya saboda annabi Muhammadu ne. Wa annahu laulahu, ka sani da ba dan manzon Allah ba, lama khalaqa arshan, da Allah bai halicci al'arshi ba, wala kursiyan, da bai halicci kursiyu ba, wala sama'a, da bai halicci sammai ba, wala ardan, da bai halicci ƙasai ba, wala shamsan, da ba dan manzon Allah ba, da Allah bai halicci rana ba, wala qamaran, la Allah bai halicci wata ba. Ibnu Taymiya sai ya kawo su abin da yasa na karanto nan, saboda kasa ce an tsallake wani abu, duk da na taɓa rubuta maganan na karanta shi, amma ina so in karanta maganan su dai ji me aka faɗa, kasa ce an tsallake wani abu, kun san su da sharri. Ibnu Taymiya sai ya ce lakin, sai dai, laisa haza hadisan anin nabi, wannan ba hadisi ba ne daga manzon Allah, la sahihan wala da ifan, ko sahihi ko da ifi, walam yanqulhu ahadun min ahli ilmi bil hadisi anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin malamai ba wanda ya ciro wannan hadisin daga manzon Allah, bal wala yu'rafu anis sahabati, ba amma san wannan daga sahabban manzon Allah ba, bal huwa kalamun la yudra qailuhu, zance ne da ba a san wanda ya faɗa ba. Abinda kuke so in faɗa na faɗa, to mu ci gaba. Sai Ibnu Taymiya ya ce tare da haka a ce Allah ya yi duniya dan annabi, ya yi sama dan annabi, ya yi ƙasa dan annabi, ya yi ni dan annabi, ya yi kowa da kowa dan annabi, da rana da wata. Ibnu Taymiya ya ce wa yumkin, amma duk da haka zai yiwu an yi fassara bi wajihin sahihin, wannan maganan a fassara ta da fiska mai kyau. Ya ce me sa ka ƙaulihi, kaman faɗin Allah, wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi. Gashi Ibnu Taymiya ya kawo, kun ji na kawo maganan sa, to haska mun allo cikitan maganan wanda nake so muhallin shahid. Abin da yasa na karanto nan dan kar wani ya zo ya ce na tsallake. To gashi Ibnu Taymiya, tare da cewa na taɓa rubuta shi gaba ɗaya, Ibnu Taymiya sai ya ce fa idza kana al insanu, idan mutum ya kasance huwa khatamul makhluqina, shine cikamakin dukkan halittu, wa a khatamal makhluqina, cikamakin halittu, wa a ko khatamul makhluqina wa akhiruha, Cikamakinsu da ƙarshensu. Wa huwal jami'u lima fiha, ɗan adam ya zamanto shine matattara na falalan da duk yake cikin halittu. Wa fadiluhu, mafificin halittu, huwa fadilul, wato mafificin ɗan adam, huwa fadilul makhluqati, shine mafificin halittu mutlaqan kai tsaye. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, to Annabi Muhammadu insanu hadal aini, Annabi Muhammadu shine ainihin wanda aka yi darajar nan da shi, wannan insanu hadal aini din. Ma'ana tun da fadiluhu, mafificin dan adam, huwa fadilul makhluqati, shine mafificin dukkan halittu, to ai wa Muhammadu insanu hadal aini, manzo Allah shine wannan kawai. Wa qudubu hadhihi raha, annabi shine wannan akansa duk wani madarin girma yake juyawa. Wa aqsamu hadhal jam'i kana ka annaha ghayatul ghayati, kai ka ce yan adam su ne manufa na ƙarshe na yin halittan Allah fil makhluqati, a cikin halitta. Sai Ibnu Taymiyya ya ce to fa ma yunkaru, bai kamata a yi musu ba, ya bakin makiyin Annabi Lawan Triumph, zo ka ji. Fa ma yunkaru, bai kamata a yi musu, in ji Ibnu Taymiyya, an yi kala a ce innahu li ajlihi khuliqat jami'uha, a ce saboda annabi aka halicce su, saboda annabi aka halicci duniya, saboda annabi aka halicci wata, aka halicci rana, aka halicci ruwa, aka halicci bishiyoyi, aka halicci yan adam, aka halicci tsuntsaye, aka halicci dabbobi, saboda annabi aka halicci komai. Ibnu Taymiyya ya ce fa ma yunkaru, bai kamata a yi inkarin haka ba, an yi kala a ce innahu li ajlihi khuliqat jami'uha, saboda annabi aka halicci gaba ɗayan su. Wa annahu laulahu, bai kamata a yi musun dan an ce da ba dan manzon Allah ba lama khuliqat, da Allah dubbe waɗannan abubuwan da Allah bai halicce su ba. Yace fa idza fussira hadal kalamu, in an fassara wannan maganar, wa nahawhu, da wani magana makamancin wannan, bima yadullu alaihi alkitabu was sunna, da abin da sunna da alqur'ani suka nuna, ƙubila zalika, sai a karɓi haka. To Ibnu Taymiyya sai ya kawo ayoyin da na fara ja kaman ga sunan cewan ka ce ba yi duniya da annabi ba. Ibnu Taymiyya ya ce a'a, zai iya yiwuwa a fassara su da ayoyi. Ya ce kamar misalin faɗin Allah, wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard, Allah ya sakhare muku duk abin da yake sama da ƙasa. Wannan duka Allah ya yi muku, Allah ya sakhare maka abin da yake sama da ƙasa, ya halicce su dan kai kake inkarin ba yi duniya dan annabi ba, dan kiyayyarka ga annabi. Allah ya ce wa sakhara lakumul anhara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sakhare muku al anhara, dukkan abin da ya shafi tekuna. Wa sakhara lakum shamsa, Allah ya sakhare muku rana, wal qamara, Allah ya sakhare muku wata, da'ibaini, wa sakhara lakum al-laila wan nahara, da dare da yini da dare duka Allah ya yi dan ku. Dan me kake inkarin an yi duniya dan annabi? Ƙarshe Allah ya ce wal arda wada'aha lil anami, ƙasa wada'aha, Allah na ajiye ta ne, na yi ta ne lil anami, li ajlil anami, li ajlil anami, li ajlil anami. Gata wal arda wada'aha lil anami, ƙasa na yi ta ne dan talikai. Ya Allah zai faɗi haka? Tabaraka wa ta'ala, Allah ya faɗi haka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi haka, ku zo kuna yi wa manzo Allah gori. Jama'ar annabi, a taƙaice waɗannan mutane makiya manzo Allah ne, ba sa son annabi, ba sa tare da annabi, ba sa son annabi. Wanda ya bi su wallahi tallahi za su halaka shi, wallahi tallahi za su halaka shi. Mu dawo, kun san duka wannan mun gane wayan, kun san abin da yasa suka fito da wannan abin. Yanzu suna so ne su ɗauke hankalinmu daga ɓatanci da Lawan Triumph ya yi wa manzan Allah, mu koma muna ta jayayya da su akan waɗansu abubuwa. To mun ba da amsa, yanzu kuma za mu dawo kan maudu'inmu na ɓatancin da kai wa annabi. Shi kuma me hukuncinka? Ka gama huɗuban tauhidi tauhidi, to me hukuncin tauhidin wanda ya zagi annabi, ya ci mutuncin annabi? Me hukunci? A danna mana bidiyo na gaba, a danna mana, a danna mana bidiyo na gaba. Me hukunci wanda ya gaya wa annabi haka? Mun ji tauhidi tauhidi, Allah ya kyautata tauhidin mu da naku gaba ɗaya, amin. Amma dai mu ji me hukuncin wannan.
Da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama?
To dan uwa, kun ji ko? Kun ji me ya faɗa ai? To mun ji.
Kayi ta tauhidi tauhidi a kadaita Allah tabaraka ta'ala. Wannan ku jahilai ne ba kuma san wato ya kamata zan yi karatuttuka na musamman. Allah ya ara mana tsawon rai, albarkan manzon Allah da lafiya da imani. Dogon karatu. Network yana mana gardama, a yi haƙuri a danna mana bidiyo na gaba. Yawwa.
Kai faso sai a tafi kemis wai neman magani. Da ka je wajen kemis sai mai kemis ya tuntsire ma da dariya, ce to shugaban kasa ma yana da shi. To ka ce shugaban kasa ko kazami ne? To wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce annabi yakan je gidan Ummu Haramin a kansa har da kwarkwata, tana cire masa tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai. Duk sai fassara da wani abu. Ummu Haramin ɗin nan gwaggwan annabi ce. Yanzu kai kanwan mahaifiyarka dan ta ja kunnen ka sai a ce wani abu.
Ta yan uwa, kun ji zagi na farko da yawa annabi ko? Wannan kuma yanzu ba damuwa, mun ji. Sai ya ce an ce annabi yana zuwa gidan gwaggonsa Ummu Haramin, tana zuwa tana cire masa kwarkwata, yarhamukumullah, naqilul kufri laysa bikafirin, tana cire wa annabi kwarkwata. Haka ya faɗa ko? Tana cire wa manzo Allah kwarkwata. To me yake jawo kwarkwata? Annabi fa, annabi fa, duk wannan abin da ake kuma ka zo kana yaƙan 'yan ƙur'aniyuna sun ce sun yaƙi hadisai. Wa ya jawo aka yaƙi hadisan annabi? Ku ne. Wani musulmi ne zai yadda da wannan abin da kuke gaya wa annabi kuma ka zo ka ce wai a cikin hadisi ka gani? Dole ya wurgar da hadisi ya zaɓi annabi. Su waye suka jawo ake ƙaryata hadisan manzon Allah? Wallahi tallahi ku ne. Ba masu ba wa 'yan ƙur'aniyuna dama tikiti na ƙaryata hadisan manzon Allah sama da ku. Ba musulmin da zai yadda da wannan magana. Yana zuwa gidan Ummu Haramin tana cire masa kwarkwasha, kuma dan zunzurutun jaki balidi wai tufulitu sha'arahu. Me tufulitu? Tufulitu fa tana kubucewa kenan. Ana maganan tafili ra'asahu, kai kuma kana wai tafili sha'arahu, kai kuma kana tufulitu, wai tufulitu. Saboda Allah fa, yanzu wannan shine malami a cikin ku. To bari ku ji abin da zai baku mamaki. Kun ga ya jingina wa annabi kwarkwata ko? To bari mu sa muku bidiyon gaba ya gaya muku ga wani sahabin annabi ya zo an ga kwarkwata suna zubowa daga kansa saboda bai yi wanka ba. Ashe me ya kawo rashin kwarkwata? Me ya kawo kwarkwata? Rashin wanka. Bari ku ji da kansa, gashi gashi, bari ku ji.
Ya dora ashar ya ce annabi yana da
Ba wannan ba, ba wannan ba.
Amma
Yawa.
Aikin haji domin ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa ko Ka'ab ibn Ujra ba shi da lafiya, annabi ya je duba shi. To da ya duba shi sai bai fahimci zurfin rashin lafiyar ba, sai ya ɗauka kawai ɗan gajiya ce da ɗan zazzaɓi zai warke. Sai ciwon ya tsananta, ya zama ko tashi baya iyawa. To sai da aka ɗauko shi a ambulance. In na ce ambulance, kai ka ɗauka mota mai ɗilin ɗilin irin taku. Ambulance ta wancan lokacin. Aka sabo shi a jaki, aka goye shi, aka kawo shi gaban annabi. Da aka zo aka dire shi, sai annabi ya kalle shi, sai ya ce ai ban ɗauka ciwon ya kai haka ba. Manzo Allah ya ga har kwarkwata tana zubowa a jikinsa. Saboda me? Saboda ya kwana biyu bai kula da gashin kansa ba.
To manzo Allah ya ga har kwarkwata tana zubowa daga gashinsa saboda me? In ji shi ba, saboda ya kwana biyu bai kula da gashin kansa ba. Ashe me ya jawo kwarkwata? Shi ya faɗa, ya ce annabi yana da ana cire annabi kwarkwata. Sannan ya ce ga Ka'abu bin Ujra ya kwana biyu bai kula da gashin kansa ba saboda kwarkwata tana zuba a kansa saboda me? Kwana biyu bai kula da gashin kansa ba. Ƴan uwa, wai dan Allah addinin nan muke yi ne ko son zuciya? Saboda Allah, in dai addini ake yi, ya za ka yi ka jingina wa annabi kwarkwata? Ka jingina kwarkwatan, sannan kai kuma a cikin bidiyo ɗaya ka faɗi ga wani shi kuma ya sahabin annabi Ka'abu bin Ujra gashinsa yana zuban kwarkwata, dalilin jawo kwarkwatan kwana biyu bai kula da kansa ba. Mafuhumin maganan ka abin da ka faɗa tun da ka ce annabi yana kwarkwata, ma'ana annabi ya kwana biyu bai kula da gashin kansa ba. Annabi fa, ga bidiyon, ga kuma sharri, ba sharri aka masa ba, ba sharri aka masa ba, kalli ka ji. Amma wasu suna ƙoƙarin kare shi. Me annabi fa suna ƙoƙarin kare shi, sun juya wa annabi baya, sun rufe idansu, sun rantse sai sun kara Lawan Triumph annabi yayi ƙasa a tunaninsu. Saboda Allah, saboda Allah, musuluncin nan ake yi na gaskiya ko dai wani abu ake tunani? Ba ni wayan nan karanta wata magana ta Ibn al-Qayyim. Yanzu ai kun ji yayi maganan kwarkwata ko? Kun ji yayi maganan kwarkwata ko? To bari ku ga idan wanda yake da Addibbun Nabawi, littafi ne na Ibn al-Qayyim, Littafi ne na Ibn al-Qayyim wanda yake da Ibn Nabawi, ya je ya duba juz'i na 1 shafi na 117, ya duba zai ga Ibn al-Qayyim malamin su almajirin Ibn Taymiyyah ya faɗi dalilin da yake kawo kwarkwata. Abin da ya faɗa ya ce alƙummalu, ita kwarkwata, ya tawalladu fil ra'asi wal badni min shay'aini, ana samun kwarkwata akan mutum ne da jikin mutum min shay'aini, daga abubuwa guda biyu su suke jawo kwarkwata. Wasu abubuwa guda biyu, ya ce kharijun anil badini wa dakhilun fihi. Abu na farko kharijun anil badini, shi yana wajen jiki ne, wa dakhilun fihi, abu na biyu kuma yana cikin jiki. Ya ce fal khariju, abin da yake waje yake jawo kwarkwata, alwasakhu waddanasu, datti da ƙazanta, datti da ƙazanta ita take jawo kwarkwata. Ibn al-Qayyim ya faɗa Ibn Nabawi ya ce datti da ƙazanta ne yake jawo kwarkwata. Kai kuma ka zo ka ce annabi yana zuwa gidan Ummu Haramin tana cire masa kwarkwata. Ku fahimci maganan nan yan uwa, a duba wannan magana. Ba batun ni dan ɗariƙa ba ne kai ba wahabiye makiyin annabi, ba haka ba ne. Ka duba inda gaske musuluncin kake yi, a duba wannan magana. In je Ibn al-Qayyim sai ya ce waddanasu da ƙazanta almutarakimu fi sadahil jasadi, wanda ya dambare a jikin jiki shi yake jawo kwarkwata. To ka ce annabi yana da kwarkwata, malamin ka ya ce ga abin da yake jawo kwarkwata. Abu na ɗaya, datti da ƙazanta wanda ya dambara a jiki. Kana nufin manzon Allah kai yake, a'udhu billahi, haka kake nufi tunda ka ce yana da kwarkwata kuma malamin ka ya ce ga abin da yake jawo da kwarkwata. Kun ji na ɗaya. Wasani na biyu, Ibnul Qayyim ya ce min khaldin radi'in afinin tadfa'uhu ɗabi'a bainal jildi wal lahmi fa yata'affanu bir rudubati damawiyya fil basharati ba'da khurujiha min al masam fa yakunu minhu al qummalu. Akwai yanayi da mutum yake shiga jiki ya yi gumi, ya haɗu da datti, ya haɗu da wani irin ruɗuba, irin tsami-tsami na rashin wanka ko na rashin kaza. Wannan abin in ya taru wa mutum ga abin da jikinsa yake fitarwa na wari, sai wannan abin ya samar da kwarkwata. Dalilai biyu kenan da Ibn al-Qayyim ya kawo, ya ce waɗannan abubuwan suna samar da kwarkwata in ji shi. Sai ya ce wa aksaru ma yakunu zalika ba'dal ilali wal asqami, kai yawanci ma an fi samun kwarkwata ne ba'dal ilali, bayan mutum ya samu wata larura, wal asqami ko rashin lafiya. To yaushe manzo Allah ya samu larura, yaushe manzo Allah ya rashin lafiyan da yake zubar da kwarkwata? Tunda kun ga gashi daga bakinsa ya faɗa ya ce ka Abu bin Ujra ya yi rashin lafiya ne yake zubar da kwarkwata, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa. Sai kuma ka ce annabi yana zuwa na cire masa kwarkwata. Ya jama'ar annabi, jama'a mu fa duba wannan lamari, annabi fa, mu duba wannan lamari, manzo Allah fa. To Allah ya kyauta. Sai ya ce kai da abin da yake ƙara jawo da kwarkwata, ya ce wa bisababil awsahi, da yawan datti da yawan ƙazanta shi yake jawo kwarkwata. Ya ce wa inna ma kana fi ru'usi sibiyani aksar, abin da ya sa kwarkwata tafi yawa akan yara, ya ce saboda me? Ya ce likasarati rudubatihim wa ta'adihim al-asbab, saboda yawan jikan jikinsu da yanda kuma suke shiga cikin abubuwan da suke jawo kwarkwata. Yaro zai je yi wasa a ƙasa, zai hau datti, zai yi kaza, kaga wannan zai jawo mai kwarkwata. Ya ce abin da yake jawo kwarkwata kenan Ibn al-Qayyim. Wa ta'adihim al-asbab, sai ya ce allati tuwallidul qummala, wanda wannan dalilan su suke jawo kwarkwata ya fito daga jikin mutum. Ya jama'ar annabi, a littafin su ne fa wannan. Sai ya ce wa zalika walidhalika, saboda haka ne ma halakan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ru'usa bani Jafar, saboda haka ne ma ƴaƴan sayyiduna Jafar, Jafaru Tayyar, manzo Allah ya tara ƴaƴansa ya ce a aske kansu saboda kwarkwata. Annabi yana maganin kwarkwata, yana koransu, yana sa mutane su yi tsafta. Ka zo ka ce manzo Allah yana da kwarkwata, kuma an sa masa ido, wahabiya sun kare shi, ya gaya wa annabi, ya faɗa abin da duk zai faru ya faru. Wasu suna bin bayan sa akan wannan. Saboda Allah jama'a mu ji tsoron Allah, mu gyara lamuran mu. Annabi ake magana akai. Mu ji tsoron Allah, mu gyara lamuran mu, manzo Allah yake magana akai. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri. Ga bidiyon sa na ƙarshe.
Wanda ya dura ashar ya ce annabi yana ashar, ƙarya yake, annabi baya ashar, amma annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa.
Duk wanda ya ce wane yana ashar, Baya ashar, amma wane ya kira suna annabi ya ce yana yin zagi, wai saboda ya kalli Abu Dharr al-Ghifari ya ce innaka imrun fika jahiliya. To misali kai ne, ina zuwa dan Allah, dan Allah, magana ake ta Allah, ko kai ba wahabi ne ka ji tsoron Allah. Sai na kalle ka sai na ce kai yau na ga babanka yana ta zagi a bakin titi, ashe babanka yana zagi dama. Saboda girman Allah, saboda girman Allah, in dai kana kishin ubanka me zaka ce? In ce babanka na gan shi yana zagi, ashe babanka yana zagi, saboda Allah. Ya jama'ar annabi. Kuma wannan abin yanzu in ka tattaro hatta batun fitsari a tsaye ya faɗa, wane ne wane yana fitsari a tsaye, ba mu maka faɗa ba, Bukhari da Muslim ne. Wane yana da ƙwarƙwata, wane yana zagi, wane an haife shi da kaciya an yi kaza, wannan ƴaƴan arna ma ana haifansu da shi, tumaki ma ana haifansu da kwalli. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya faɗi wannan, ku tattaro wannan maganan ku haɗa a gefe ɗaya. Mu kuma sai muka ce an haifi manzon Allah da kwalli, an haife shi da yankakken cibi, an haife shi da kaciya. Idan kana da imani a nan kana buƙatan sahihanci ko da ifanci ne ko girman annabi. Ku gane su mutanen nan ba da su kawai in riwaya ta zo ta ce musu ko ma me za su rabo su yafa wa annabi, haka suke. Ku gane mutanen nan yanzu dan Allah, dan Allah sai ya zama a gefe wani kawai sai ya zo yan ƙur'aniyuna sai suka zo suka ɗauko wannan abin da yake faɗa na yake gaya wa annabi, ai yana fitsari a tsaye, ai iyayensa ba yan aljanna ba ne, duka ba haka suke faɗa ba, ai mutum ne kaman kowa, ai kaza kaza kaza, yana da kwarkwata. Dan girman Allah wani musulmi ne zai yadda wai dan ingancin hadisai ya bi wannan abin? Ina hankalinku yake? An gane me yake promo? Dole kawai ba yanda za a yi kawai inda yan Qur'ani ne sun faɗi wannan hadisu haka. Kuma sannan abin da zai baku takaici, hadisan nan suna nan sama da shekara 1000, wasu malamai ne suke gatsa su da tauna su irin yanda su suke yi yanzu. Zalunci haka, ku zalunci manzon Allah karara, kuma ana ji ana gani a barku saboda sunan ku wahabiyya, ba kwa san annabi, kun fi girmama kanku akan manzon Allah a barku. To shikenan, Allah mu dai namu mu iyar ne, mun iyar. Allah Tabaraka wa ta'ala ka shiryar da mu, ka shiryar da su in za su shirya. Allah ka yi mana maganin su in ba za su shirya ba, albarkan manzon Allah. Sannan kuma an iyar ta iya ha uzunin wa'iya, ba wani wanda zai ƙara zuwa ya ce wannan abin bai saɓe shi ba. In ka ga dama ka girmama annabi a mazauninka na wahabi, in ka ga dama kar ka girmama, ka ci gaba da cewa sunna da tauhidin, kana gaya wa annabi wannan, ka je lahira ka ga yadda za ku ƙare da Allah. Ku ci gaba, ku ci gaba. Sai an taba ku ku ce wa mutane tauhidi. Tauhidi ne yake nuna sai kun rushe annabi sannan tauhidi zai tsaya. Sunna ce take nuna yaushe tauhidi ya nuna sai an rushe annabi. Ka san Allah ne in ba ta kan annabi ba. Tauhidi baya cin karo da manzon Allah. Tauhidi na gaskiya baya cin karo da annabi. Tauhidi na gaskiya ta cikin sa ake gano girman annabi. Sunna ta gaskiya ba ta rusa annabi. Sunna ta gaskiya ba ta cin karo da koyarwar manzon Allah. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye wa annabi alfarmansa yan uwa. Mu kiyaye wa annabi. Ya zama na cewa kun zaɓi Lawan Triumph, kun zaɓi Lawan Triumph. Alhamdulillah, mu kullum muna faɗa, mu Tijjanawa ya ishe mu abin alfahari. Waɗanda suke ƙiƙirarin cewa su Tijjanawa ne da suka yi ɓatanci wa annabi, ba mu duba ba ruwanmu da su. An kama su an kai su gaban hukuma, hukuma ta hukunta su, kuma suna hannu har yanzu, suna hannu har yanzu. An yi wa Abdul Inyas, an yi wa Aminu Sharif, an yi wa Abdul Jabbar. Baka da wanda baki da zaka zo kana mana wani abu, amma ku kun kare Dr. Jaki, kun kare Lawan Triumph, kun kare wani, kun kare wancan, kun kare wancan. Saboda Allah, Allah ya yi mana magani, Allah ya yi mana gudumawan shirya, Allah ya datar da mu duniya da lahira, albarkan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shirye su in masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su in masu shiryuwa ne, da mu da su kai mana gudumawan shirya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Fatih al-Khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.